So in ƙara abin da Habibu ya faɗi. Ya yi zancen fotuna da ake ɗauka na a sa 'yan siyasan mu su yi batsa, a ɗauke su fotuna a ajiye, ana musu barazana. Ana barazana, ba ma daga nan take ba. Akwai ƙungiyoyi na shaidanci na dujal waɗanda a turanci ake ce ma franc-maçonnerie. Waɗannan ƙungiyoyin suna da 'yan gimshiki gimshikin su ƙanana ƙanana da ke canza huska. To su ne ke zuwa, sai ka ga in suka zo cikin yau, yanzu misali nan kaga Anda jagora ne ko yana faɗi ana ji, ana bashi abun ga, sai a zo a ɗauke shi. Misali ne nake bada, ka mini afuwa da ɗaukan wannan misalin, ko ni ko kuma shi haka, sai a zo a ɗauke mu, a taimaka muna, a kai mu, a ba mu kuɗin jirgi mu tafi Turai.
Wata buƙata da
Duk wata buƙatar mu da muke so sai mu tahi. Yanzu cikin mu sai a diba a ga wane ne mai kwaɗayin iko, wane ne mai kwaɗayin kuɗi, wane ne mai kwaɗayin matsayi. Don in aka karantar da wannan aka gani, sai a yi muna buɗi. In wane kwaɗayin iko gare shi, sai a mishi buɗi. In wane kuɗi ne yake so, sai a mishi buɗi.
A nuna mishi hanyoyi.
A nuna mishi hanyoyi. In wane ɗan kasuwa ne, sai a mishi buɗi, a haɗa shi tare da waɗanda za su kama mishi. Ba a kwatanta mishi da wata manufa, sai a diba cikinmu wane ne imanin shi batta da ƙwari, yake da rauni, sai a zo sai a sa mu mu ringa aikin asha. Yanzu aka yi haka nan, abun sai a maida shi ibada, sai a je a yi rantsuwa bisa wani littahi na shaiɗan, wanda in aka yi rantsuwan nan sai a yi barazana, wanda duk ya tashi daga bisa rantsuwan nan za a mishi ɓanna. Kuma cikin wannan tahiyan wani lokaci alherin da aka ma mutumin da yawa, sai a taso a ce sai ka ba da sadaka na ɗanka ko ma'aihiyarka ko kuma mutum wanda yake tsada a gare ka. To a haka nan sai a ce maka in kai wannan, in mulki kake so za a baka, in kuɗi kake so za a baka, amma kai kuma a lokacin da muke buƙatar ka za ka muna. Bari ganin duk 'yan siyasa mafi yawa waɗanda da suka yi zaman sintiri zuwa Horanshi, ba wani abu ba ne, zuwa ne suke ibada a Loge de Paris.
An ta ɗauko alƙawari kenan.
An ta a yi ibada, an ta a rantse ko kuma a yi ibada ga gunki ko ga shaiɗan. To a haka nan ne waɗannan ƙananan ƙananan ƙungiyoyin nan za ka ga an ɗauki matashi an kai shi Amurka, an canza mai tunanin shi. Ba sai an ce mishi ya zama karen Amurka fa. Wanda aka ɗauka aka je aka bashi kuɗi, aka bashi horo, aka bashi, aka mishi buɗi, gobe in Elkabir ya tashi ya suka bisa wannan tahiyar siyasar Amurka, shi wannan matashin ba sai Amurka sun zo ba sun yi, sun zama karnan farautar Amurkawa. Su ne za su taru su yi gungu su ce ai Alkabir ƙarya kake, ai abin da aka yi mu ai can wurin an muna buɗi ne, abin da ƙasar mu bata muna ba. Kenan kaga daga nan son ƙasar su an fara kushe ta, an sa su son koyi da su Amurka ko da Horanshi ko da sauran ƙasashe. To irin waɗannan sai ka ji wai an ce wai horon da aka musu na su zama jagora, jagora na gari. Jagora na gari, ka zo tushe, ka zama gidanku an san ka, unguwarku an san ka, a gargajiyance ma an san ka, jagora na gari kenan. Amma ba ka je ba ka ɗauki al'adu ko tabi'u na Turawa ka zo nan wurin, magana guda ne za su ce maka a ai tunda suka shiga wannan tsarin ta wajen tattalin arziki kenan su manufarsu ba ma wani aljanna ba ne ko wani wane ne, a manufarsu kuɗi ne. Menene kuɗi? Daudar duniya, abinda zaka mutu ka bari. To wa'annan suna da yawa cikin masu ilimi, mafi yawa cikin masu ilimi ake ɗauka da makwaɗaita waɗanda ke neman suna, sai a zo a bunƙasar da su, daɗa yanzu su sun zama karnan farauta. To wa'annan ina zuwa ire-irensu, ire-irensu, saboda yaƙi ne ake cikin yaƙin, kasan kala biyu ne addakwai. Akwai waɗanda ba su da ƙwararren ilimi, waɗanda talauci da yunwa ya sa sun ɗauki makamai neman su nemo arziki su kama iyayensu ko su yi arme ko su yi wane ne, sun ɗauki makamai sun yi wannan. Amma ta fannin masu ilimi kuma intellectual, wa'annan kuma akwai wa'anda su ta ga su ake bi. Déjà tun a baya an ba su wannan horon, an kai su Horanshi, an kai su Amurka, sun yi ONG, an ba su financement iri-iri, ba a nuna musu manufa ba. Amma yanzu da lokaci tahiya ta yi, cikin su ma ana tantancewa. In aka ga cikin waɗanda aka ma akwai mai ɗan kishin ƙasa, sai a bar shi cikin kishin ƙasar shi mai ana mishi hanya. Saboda ni? Saboda ran da dai magana ya tashi, duk waɗanda suka samu wannan horon baki guda suke yi. Amma wanda aka ga yahi zaƙewa wajen kwaɗayi, to shi wannan amfani za a yi da shi. To shi irin wannan zaka gani ya zama hanya na yin labarun ƙarya ta ga cikin kafofin sadarwa, ko kuma na yin manaƙisa iri-iri wanda za a yi a tarwatsa. Yana ma iya zuwa ya yi muku lissahi, tunani a ilmance na cewa ai ga abubuwan da ake na ƙarya.
To wannan ya kamata a lura da su, saboda suna nan, suna nan wa, suna nan da yawa. Ya kamata gwamnatocinmu su lura da wannan daga yanzu, tunda yaƙin juyin juya hali muke kenan, canza aƙida. Yaushe za mu ce ku Amurka mun kori sojojinku, Faransawa mun kori sojojinku, kuma mu bar yaranmu su tafi can ku ba su aƙida na zama jagora na gari? Ai wannan ya kamata ɗan adam ya yi tunani, ya kamata ƙasashenmu a yi tunani. Wayannan program waɗanda ake yi da yawa, kaga matasa makwaɗaita suna jami'a an ɗauke su an tahi da su. Gwamnati ta lura da wannan a soke su, saboda daga nan ake tahiya. A lokacin ne in aka ɗauke su aka tahi da su, a lokacin da suke can suna walawa, zancen Habibu ke zuwa. A cikin wannan walawan da ake, sai a nemi 'yan mata kyakkyawai waɗanda za a haɗa da su, a ba su giya su sha, su yi wasa, su yi shagali. Cikin wannan shagalin ana ɗaukan fotonsu sai a adana. Gobe da za a ce ku tashi ku yi ma ita Amurkan ko Horanshin ko kuma su wayannan Turawa rashin ku musu amfani, kuka ce ku kun kiya, sai a hudo muku ɗan guda ɗaya. In aka hudo guda ɗayan kenan dole ka yi shuru kenan. Hattara wannan magana, wai ba ma gwamnati kaɗa ba, malamai ya zama wajibi a gare ku ku gaya musu, saboda wannan abun da na haɗi hanyar Dujal ce ita, franc-maçonnerie kenan, hanyar Dujal ce. Kuma duk masu aƙidan wannan 'yan bayan Dujal ne. Kuma addinai, wai ba musulunci kaɗai ba, a addinai duka waɗanda ke bin Allah guda ɗaya, an san da Dujal maƙiyinmu ne. Kenan hattara. Yanzu bisa harkar wannan ta'addancin da ake nan gayi, 'yan ƙasa.
Tsaurara matakai na tsaro a ciki da wajen manyan birane na wannan ƙasar. Sannan kuma a cikin sanarwar da aka fitar a ƙarshen taron majalisar ministoci na ranar Alhamis ɗin ƙarshen makon jiya, an buƙaci al'ummar ƙasa su ba da haɗin kai don ganin an yaƙi wannan al'amarin na ta'addanci da ke ci gaba da mamayar ƙasashe na yankin Sahel, musamman da ƙasashe uku na AES da ke fuskantar wannan matsalolin. To akan haka ne za mu tattauna tare da malaman da muka gayyato a cikin wannan shirin. Shi ya suke fassara wannan al'amarin na harin na 'yan ta'adda da yake dukkan ƙasashen guda uku sun raba gari da ƙasashen Turawa na yammacin duniya, wanda kuma waɗansu daga ƙasashen, waɗansu daga cikin masana harkokin tsaro na waɗannan ƙasashen sun fito ƙarara sun ce ba za su taɓa barin waɗannan ƙasashen su samu kwanciyar hankali ba. Shin hakan da ake samu hare-hare nan zuwa can na da alaƙa da waɗannan furce-furcen da su waɗannan ƙasashen suka yi ne? Akan haka za mu tattauna a cikin wannan shirin. A waɗanda muke tare da su a wannan zauren, a dama a hagu kuma su kallon akwatunan talabijin, akwai waton Elkabir Muhammad da ke wakiltar haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na Synergy. Alhaji Abdulkabir, barka da wani lokaci. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. A haguna, a dama ku masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Anda Garba Musa, shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na MCTR. Barka Anda. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. Sannan kuma a can kusa da shi akwai SG Habibullahi Gado, magatakarda, sannan kuma ɗaya daga cikin 'yan fafutuka na ƙungiyoyin fararen hula a wannan ƙasar. Habib, barka da wani lokaci. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. Mun gode da karɓan gurin gaita. Zan fara kai Muhammad Alkabir. A kwanaki 3 zuwa 4 jere an fuskanci hare-hare na 'yan ta'adda tsako daga jihar Tillabéri, Tawa da kuma Diffa, wanda sanarwar ƙarshe ta nuna cewa akalla sojoji kusan 10 ne suka rasa rayukansu a waɗannan hare-haren. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka fuskanci irin wannan harin na 'yan ta'adda a birnin Bamako na ƙasar ta Mali, yayin da kuma ƙungiyar tasu ta AES take cika shekara ɗaya da kafawa. Shin wace fassara kuke wa wannan salo na harin da aka fuskanta a Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Mali?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna aika dubun gaisuwa da fatan alheri gare ku. Wannan tasha mai albarka mai bamu dama ko da yaushe mu zo mu yi tsokaci bisa ba da gargaɗi bisa tahiyar yadda ya kamata a yi. Kamin dai in fara, sai in tura ta'aziyya ta ga duk waɗanda suka samu rauni cikin wannan ta'addancin da wannan aikin ashan da ya faru. Wannan aikin ashan yana nuna da su 'yan ta'addan sun fara kaiwa ga bango. Saboda in ka diba a da yanda suke kai hare-harensu da yanda suke yi a yanzu, akwai bambanci. Kuma wannan bambancin shi ke nuna da a yanzu sun firgita. Saboda a da za ka gani gari sukutum za su zo su mamaye, su ƙwace, su yi abin da suka ga dama. Amma a yanzu sai dai su yi zamba, su ɗan buga, su tsere, su je su ɗan laɓe.
In ka diba duk abin da ya faru a Burkina Faso, a Mali, a Niger, kamar yanzu babban birnin Bamako, ai sun nemi su yi, kuma a ƙarshe an damƙe su. Abu mai ban haushi na cikin wannan abun shine har yanzu tsugune bata ƙare ba, an sai da kare an sayo biri. Menene nake so in ce daga haka nan? Kamar yadda Malam Bahaushe ya ce, da ɗan gari akan ci gari. Saboda a da rundunan soji ne na 'yan ta'adda, kamar rundunan 'yan ta'adda ne za su zo fito na fito gaba gaba a zo a buga. Amma yanzu ba haka nan ba ne, yanzu ta ga zamba ne da 'yan gari ake bi.
Wato kwantan ɓauna ne suke yanzu.
Kwantan ɓauna ne suke. In ka diba misali abin da ya faru a Bamako, akwai 'yan cikin gida waɗanda cikinsu an samu, masha Allah, masu ɗiyauci waɗanda suka ƙi yarda a bi ta gare su a je a yi wannan aikin asha. Kenan waɗanda ke ba su haɗin kai na a tozarta muna waɗannan mutanen, gargaɗi ya kamata mu kai gare su. Kuma gargaɗin yau, maganan da nake so in yi, mu a nan muna da wata tarbiyya wanda ma'aihi in ya maka magana dole ka ji ko ya tsine maka. Maganan da nake so in yi ga lattijawa, iyaye, gare ku nike. Duk wanda ya san ɗan shi yana cikin wannan aikin na asha, ya kamata yau ya kira ɗan shi ya ce mishi ya daina ko ya tsine mishi. Saboda aikin ga kai ma'aihi wanda kaga ɗiyanka suna irin waɗannan aikin, don suna turo maka wani ɗan kamishi ko wani ɗan kuɗi, kai da ɗan in ba a yi hankali ba jahannama za ku. Kuma in ba a yi hankali ba ran lahira ɗan nan naka zai kama kwalanka ya ce, "Baba, ka cuce ni, saboda lokacin da na saki hanya nake shaidanci na, baka maido ni a hanya ba." Kenan da kai da ɗan za a tozartawa. Kenan a yanzu kai uba da ke da dama ko ke uwa da ke da dama na ki kira ɗanki ki ce mishi ya huta wannan sana'a, ki yi shi. In ya ƙiya, ran lahira ke babu ke babu shi, saboda ran lahira hon nafsi nafsi ne. To, abu na biyu, sai mu jinjina ma sojawanmu, saboda mun ga haɗin gwiwan ƙasashen AES, kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Saboda in ka ɗauki ƙungiyoyi na leƙen asiri na renseignement na ƙasashen ga uku da suka haɗa gwiwa suna aiki, gashi nan duk ummul haba'isin waɗanda ke manaƙisa iri-iri na su tozarta. A jiya ma ko a shekaran jiya ne an kama wani babban tsohon soja, wani soja ɗan ta'adda wanda ake ce ma Kwamanda Ahmed Kinda a Burkina Faso. Kuma Ahmed Kinda kin nan soja ne wanda suna cikin karnan farauta na sojojin da na Damiba waɗanda aka hamɓarar, kuma suna cikin yaran tun lokacin su Blaise Compaoré, waɗanda lokacin nan su ne ke kama ma 'yan ta'adda, da yanzu suka sa rigarsu na 'yan ta'adda. Ha, ban san azumi ya ko yunwa ya rame, ya ɗauki suffa na 'yan ta'adda domin ya shiga cikin 'yan ta'addan nan. Kenan abu ya nuna da sojawan waɗannan irin su Ahmed Kinda mutane ne waɗanda Faransawa, su Turawa suke kama musu. Kuma Allah ya sa duk manaƙisar da suka yi shiri na su ɓadda sahu su shiga cikin sahun 'yan ta'adda wa'ancan wa'anda aka sani, an damƙe su, ga sunan suna a hannu. Kenan wannan abun ya kamata ya nuna ma al'umma da rundunonin sojojinmu suna nan suna ƙoƙari. Al'umma ya kamata na farko a ci gaba da addu'a, na biyu a ci gaba da ba su haɗin gwiwa bisa ba da labaru, kamar yadda akwai wata takarda da aka hudo, ai in ka diba kwanakin ga na yankin a Burkina aka hudo ta, mai an watsa ta gaba ɗaya, an baza ta ta zama na AES, na wa'yansu sharuɗɗuka da ɗan adam, ɗan ƙasa, ɗan AES ya kamata ya ɗauka. Na kamar yanzu in kuna cikin unguwa kuka ga mutum wanda ba ku san shi ba, to ku yi bincike ku san shi wane ne, me yake yi, a ina yake. Gidan haya, in kuka ga wani wanda ba ku san shi ba ko ba ku yarda da shi ba, ku yi ƙoƙari ku ba ma jami'an tsaro haɗin kai. A haka nan ne za mu yi, saboda abin da nake so, kamar yadda nake haɗi a kullum, abin da nake so mutane su gane a yau, tahiyar da ake, ba dole ba ne kowa ya ce ana nan ga jin daɗi haka nan, amma shi incin kanmu ne muke so mu kwata. Duk ƙasashen duniya waɗanda suka samu suka ƙwace incin kansu, sai da suka bi, akwai lokacin da ba daɗi, tahiyar ba daɗi, akwai lokacin da akwai daɗi, amma huska ake, saboda in ba a wahala ba, ba a samun gyaran huska. To saboda shi ne ya kamata mu ba da haɗin kai a yanzu, mu samu mu tsallake rijiya da baibai, saboda maƙiyanmu Turawan nan ne da sun yi rantsuwa Sun yi alƙawalin wulaƙancin da muka musu na koransu, sun ɗauke mu bayi, mun gwada musu mu ba bayi ba, mun gwada musu da mu jikokin su Sarauniya Mango ne. Sun ma kakanninsu, sun ma kakanninmu. Mu kuma jikokin kakanninmu mun zo yanzu mun rama bisa jikokin kakanninsu. Kenan mun mai da yau ana kunnen doki. Kenan ba su so wannan gasar ta tashi akan kunnen doki, so suke a yi koda ci 2-1 ne. Ka gani? Mu kuma ba za mu ba su wannan daman ba, sai mun musu ma ci 9-1.
Na gode, mun sake dawowa. An da bisa kan wannan jerin hare-haren da aka fuskanta a jihohi uku na wannan ƙasar da kuma wanda ya biyo baya da kuma kafin su wanda ya wakana a Mali. Ban sani ba wani fassara kake wa wannan al'amarin da waɗannan kuma sun biyo baya ne washe garin ciko shekara ɗaya da aka kafa ƙungiyar ta AES na ƙasashen nan guda uku na yammacin Afirka.
Ina isar da sahihiyar godiya ta zuwa a gare ku, Malam Zakari, da kuka kira mu kowane lokaci domin mu bata bisa maudu'i mai muhimmanci. Ina in wani dama in isar da ta'aziyya ta ga waɗanda Allah ya yi ma cikawa bisa fagen daga. Allah ta'ala ya ji ƙarai waɗanda sun ka jikata kuma Allah ta'ala shi ba su lahiya. In shigo cikin shiri sai in ce maka, Alhaji Malam Zakari, wannan abun da ka gani tsare shi.
An tsara shi ne.
An tsara shi ne, tunda in ka lura sun tsara shi ma Allah ta'ala bai ba su dama ba su yi yadda suka so, kuma bi izinin Allah ta'ala ba su samu nan dama ba. Sun tsara shi na domin ganin cewar 16 ga watan Satumba za a ciko shekara guda na kawo gaban ƙungiya ta ƙasashen mu uku waɗanda sun ka ɗauki niyya insha Allah da ƙarfin Allah za su kwato incin kansu, su kwato incin ƙasan ƙasa. Kenan ina kyauta zaton cewar wanga abu ba hazar ba ce, abu ne wanda sun ka shirya. To muna ganin musu mu ce ma abun ya zo da sauƙi. Wata wanda muka yi shi na kamar yadda mahukumomi suka faɗi, 'yan ƙasashen na AES su ci gaba da ganewar da ba da haɗin kai shine ka yi. Ana samun lalle 'yan tsagera waɗanda aka gama kai da su a yi ɓanna. Muna son waɗannan mutanen nan su gane su dawo bisa hanya. Duk abun da ka ga hukumomi suna yi, suna yin shi ne don ƙasa da 'yanta. Kenan babu hujja ko ɗai kai ɗan ƙasa duk irin maiƙon da za ka samu kanka cikin shi a zo a gama kai da kai a cuci ƙasa. Wannan abu da sun ka shirya, Allah ta'ala ya su. Muna gani kuma in kun ka ɗauka hukumomi namu sun yi cinka, sun ɗauki matakin ne inda sun ka tahi kamar yadda kamar altabirci na sun tahina, sun yi kwanton ƙwabuna, sun gwada kuma Allah ba su ba. Sun so su yi zamba kuma ba su samu sun ka shiga ba. Fata da muka yi, Allah ta'ala shi ƙara hausa sozawanmu bisa ga waɗannan makiya. Za ni ƙara dawa an yi kira da kasan kullum wasu na gida na wasu na mai da ƙasa. Bai cancanta ba a ce wanga lokaci da ake ana hidda maƙudan kuɗi ana sawa domin ganin cewa an tsare ƙasashe, musamman in na kuma ƙasar Nijar ya zamanto ana samun 'yan ƙasa waɗanda ka gama da yawonsu a cuci ƙasa ko a biki ƙasa. Bisa ga haka ina kyautata zaton wannan mataki da an ka aka son a ɗauka na ganin cewar ɗan ƙasar Nijar wanda aka gama kai da shi a bigi ƙasa, a ci mutuncin ƙasa ko a aibanta wani ma'aikaci ko babban mai makami cikin ƙasa, ya cancanta daga gaggauci wannan matakin nan a sashi na hwarin na ganin cewar an ɗan ɗage lokaci kaɗan wannan inci nashi na zama ɗan ƙasa, har in ya kama a amshe gaba ɗaya amshe. Mu mun yi na'am da wannan, saboda ba shi iya yiwuwa a ce lokacin da aka son a hiddo ma ƙasa 'yancinta, lokacin da aka son a yaƙi da 'yan ta'adda da waɗanda ka baka su tallahi, lokacin nan za a samu mutane waɗanda za su ganin cewar su za su samu tuwo ta wannan hanya. Muna fata hukumomi su ƙara ɗaukar matakin nan masu ƙwari duk da inda an ka ce, saboda mun ji labari akwai wurin da an ka ce an buga wanda sun zakana sun taho sun ka iske vid sun ka buga, sai daga baya na an ka samu masu iko su zamu sun ka zaka sun ka iske sun ka narke su. To fata da muka muna son hukumomi su ɗauki matakin ne da nan ƙasar mu ta Nijar kai ya zamanto akwai wuri inda babu soji. In ya cancanta a ƙara ɗaukar sozawa a ɗauke su A ba su horo, a ba su kayan aiki, saboda duk inda babu tsaro babu abin da aka yi. Duk irin abin da aka nan ana sawa cikin rashin tsaron nan, alhamdulillah kasiran, bi iznillahi ta'ala za mu dace. Bisa ga haka muna son a ƙara ɗaukar matakin nan masu ƙwari domin ganin cewar ɗan ƙasar Nijar ya ini lahiya, ya kwan lahiya, ya tashi lahiya.
Na gode.
Muna so 'yan AES kar su yi ƙasa a gwiwa, kar wanga abu shi razana su, tunda duk in kun ka ce za ku kwato 'yancin ku, duk in kun ka ce za ku hiddo ma talaka 'yancin shi, sai an samu wani wuri ko kuma wasu mutane wanda su ganin cewar bari su zaka su yi distraire ɗinku, su yi divertir ɗinku. Kenan abin da so gare su, wanga abu da an ka shirya na kwanakin ga, wanda ya zo da cikon shekara guda na kawo wannan abu, kashi kace su, su ƙara ɗaukar matakin ne, su ƙara haɗa kanunsu domin ganin cewar da 'yan ta'addar da waɗanda ka goya musu baya, bi iznillahi ta'ala sun yi kumiya.
Na gode, mun sake dawowa. Habibu, bisa kan wannan maudu'in da muka fara da shi na watan matsaloli na tsaro da aka ɗan fuskanta a 'yan kwanakin baya-bayan nan a Nijar da kuma Mali, da kuma matakan da hukumomin suke ɗauka na ganin cewa an daƙile ko kuma an murƙushe su waɗannan 'yan ta'addan. Ban sani ba, a naka ɓangaren wace fassara kake bawa wannan ɗan halin da aka shiga na kwanakin baya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Donc Zakari, kayan ba in fara dai, ina gaida mutanen Niger 24 da Canal 3 Niger da mun saba zuwa lokaci zuwa lokaci. Donc vraiment masu kallo da masu sauraron Canal 3 Niger, muna gaida su. Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Kuma ban da shi, kamar yadda na saba da shi, ina jinjina ma sojawan da suna fagen daga. Allah ya kama musu. Wanda suka riga mu gaskiya, Allah ya sa kwanciyar hutawa ne. Wanda suka ji mu, Allah ya ba su lahiya cikin ƙaramin lokaci, kuma Allah ba iyalansu hankuri. Yadda muka fara, ka gani, ka doka muhawara mai kyau, saboda in mun diba nasarun nan lokacin da suna nan, suna Niger da Burkina da Mali suna zamne, amma ana ta kashe sojawan, ba abun da za a yi, su ba a kashe su. Yanzu da muka ce su tashi da karhi da yashi, su a wurin mu mun ci musu mutunci. Kenan abun da za su yi shine za su yi kakane, za su rama, su sa abun da muka yi mu ce a mun yi regretter, kuma don da ma mun ce nasaru su zamna. Amma su iska 'yan kasa na AES cikin hankalinsu sun tabbata da nasarun nan su ne umma abaisa problème kin nan namu, matsalolin da muna samu. Da suka ta yi, ka diba ƙasashen da suna kusan mu, da nasaru suna can, bai hana aka ba 'yan ta'adda su kama musu hari ba, amma suna nuna da kyan yayi mu dama saboda mu mun kore su. Amma duk da haka, da an zo lokacin su sojawan ba su ba iko na AES wannan, an zo cikin gari Bamako ana yi attaque, mutane sun tai ba gane su ba. A zo a yi musu hari yadda aka ga dama, ba ma same su ba. Nasaru sai su zo su zama suke ba ku taba su ko suke sun tai, su hana sojawa su tai gurin su. Ga sunan suna gane su amma ba su taba. In an taba, an gaya ma iko, sai ya ce ku dakanta. Saboda iko ma na da da ba sojawan ba, su ma tare da 'yan ta'adda da nasaru suke. Kenan ba su ba sojawan mu dama. Kowa ya sani wannan ba abun boye bane ba. 'Yan kasa duk sun sani. Sojawa suna cikin fagen daga, suke ga 'yan ta'adda nan kusan mu, sai nasaru suke a ban ba ku izini ba, ku saya. Sai su zo su zamna. In sun zamna sai a kawo musu hari, nasaru suke kaman ba su sani ba. Wannan duka mun san da shi. Amma ka san Allah da ikon shi, komai lokaci ne. Allah ya kawo mu lokacin da mun yi lissafi, mun tabbata da lalle umma aba'isan matsaloli da muna samu nan ga na harkan 'yan ta'adda nasaru ne. Mun kore su. Koren da muka su ne yana musu kiwo. Su a wurin su mun tabbata da su ba sani ba, mun sani da in ba da mu ba su ki abinci. Amma mu mun mai kanmu kaman bayin su, in ban da nasara mu ba komai bane. A lokacin in ban da mu nasaru shi ba komai bane. Shi sun san da shi, amma ba so mu gane shi. Mu yanzu da talaka sun gane, sun tabbata da ban da mu nasara ba komai bane. Ka gane? Yanzu suna so su nuna muna a su ne masu kayan aiki. Akwai aiki, akwai yaki Ukraine. Su kai sojawan su can, mu ba mu ce muna so sojawan su ba. Akwai yaki Ukraine da Russia suna can, suna kawo musu kayan yaki, amma sojawa ne suna kawo muna, amma ba su ba mu kayan aiki yaki. Kenan duk wannan yana nuna su ma da kansu suna so wannan Harkan nan na terrorist kai ya kare wurinmu, saboda in ya kare muna nan muna zamna. Tun ka kwanakin baya, tun lokacin da Allah shi kanshi, lokacin Tandja da ya kawo zancen suna diba hidda zinariya da uranium wannan, nasaru suka ce in mun yi wayo mun hidda wannan na kanmu akwai matsala. Kenan sun yi wannan nazari, suka ce to abun da za su yanzu, abun nan na rashin kwanciyar hankali za su kawo muna. In akwai shi kenan ba za mu samu dama mu lissafi mu ce a sai mun hidda arzikin kasan mu namu kanmu. Ka gane? Shi ne wai tayyan nan na harkan terrorism. Sai suka kawo nasaru sojawan su nasu suka aje. Sojawan nan nasu, ku diba lokacin da aka yi attack kin Chinagodrar da Inates, sojawan mu nawa ne muka rasa? Nawa muka rasa? Su nasu nawa ne suka rasa? Ko guda. Kenan tun nan ne zai kamata ku tabbatar ba su zo saboda su kama mu. Menene doki daɗi ne akwai cikin mutuwa da nasara zai bar garin su kyan cikin sanyi ya zo ya mutu a sunan mu nan garin mu? Ka taba ganin shi? Me wace daɗi ne akwai cikin mutuwa da nasara zai bar garin su kyan nasara, garin nasara da ko komai da komai suna so, suna buƙata, suna samun shi, su zo nan wurin mu su zo su mutu a sunayen mu?
Don su tsare mu.
Da su mu mu wawa. Duk nan ne mutane ya kamata su buɗe kanun su tabbatar da wannan harka wanda suna kama ma nasaru ayan kasan mu na AES wanda sun yi gudun hijira suna kara ma nasaru, ba nasaru kuke kama mu, ayan kasan kuke kima. Parce que in kana diba kun tai ku kare, akwai matan ku, akwai iyalin ku nan ga kasan. Duk abu ne ya samu ba ku san su yake ta ba ko mu yake ta ba, ba ku sani ba, Allah kada ya sani. Amma in kai abun nan shi ne yake ramin mugunta ka gina ta ƙarami, saboda in kai babba yana wa kana kiki. Ka diba yan jiya, shekaran jiya ya da kai Burkina, wanda ba mu tami suna cikin tayyan nan su muka gani. Gina an ƙasar Nijar ma wanda ba mu nan ga tami a cikin wannan tayya suna ciki. Amma mu abun da muke so ya su tabbata ba mu tamu samu iko da mu an kasa duka cikin kwansu da kwalkwatan sun ce sun yarda da ikon nan, banda sojawan nan ukun nan babu shi. Ba mu tamu ko demokrasi da na ba zanke demokrasi ba nan ba ne, ba tarbiyyar mu ba ne demokrasi. Demokrasi abun ne aka diba, a diba wani na da bai kamata ya zama ya samu iko, a kawo shi a ke to a ta can da gari nasaru a sa shi da yarinya wannan suna ya bunga shigantaka, sai a ca a yi filmakin shi a ce diba muna da film bisan ka, in ba kai abun da muke so haka za mu gaya kowa. Kenan shugaban ƙasar nan ya zan bawan su duk abin da suka ce haka haka na sani haka ne aka zo aka musu.
kenan sai
Sun sani na sa abin da ke faɗi saboda su muna da hujjoji da yawa. Sun sani to an sa shugaban kasa ta can, sai su za cikin ɗakin hotel da budurwar nasaru, sai su yi aikin lalata, sai a yi filme a ce shugaban kasa in ka zo garin kace baka yabo da muke so wannan za mu wasa ta ko'ina. Kenan kai shiru baka gai duk nasaru suka je abin da suka tambaya sai zaka musu, kai ba ruwanka da talakawa. Kun gobe ka ce talakawa suka zaɓe ka zaka musu aiki. Banda haka mun san da shi wannan nasaru sojawan mu Allah ya karsa musu albarka. Kuma mun san da wani abu, maluman na Niger da Mali da Burkina karatun da suke yi da roƙon Allah suke yi, Allah da ya ja ya karɓa. Muna so su ci gaba da wannan karatu, muna so su ci gaba da ayan Allah su gaya ko ina, saboda ayan Allah nan ya yi bombu na Putin karhi, kuma alkunutu wannan alkunutu ya yi wa Satan bai karhi, su kare wa sata ko ina ko ina. Duk wanda akwai na ɓoye, wanda bai so kasa na ɓoye yana ito kowa ya gani shi. Kun gani yanzu mun fara gani sun duk da haka kadiba yan Niger wanda suna muna so su gane da wani abu, sojawa mu su tabbatar da wani abu. Akwai wani ba a yi ba a samu kwanciyar hankali ba yaki ba. Cikin yaki akwai wasu abubuwa ya kamata su yi. Duk wanda ya cikin yan ta'addan nan an san da shi, an san iyalinsu, a kama su a like su, a ce mishi in baka bari ba mu muna like su, muna riƙe su. Shi ya sani mana, ya san iyali su yadda suke suna mishi kyada. In bai da iyali a bai yi rasa dan uwa da yana saurare shi, a ce ka cira shi ka ce ya bari, in bai bari ba ku za a kama. In ba haka ba wallahi ko gobe bai zai yi wa mutum an san uban shi, an san uban shi, an san matan su da kowa suna raye cikin mu, kuma shi yana ɗan ta'adda. Ya ne za a gyara wannan? Kenan ya kamata soja su zo ga wannan matakai su tabbatar da wannan dole ne sai an yi shi. In ba haka ba, in ba an buga mace ba ne mai rai bai wayo. Kenan haka za kamata a yi, a duba su.
A ba gawa kashi kenan. Alkabir, bisa kan wannan al'amarin yanzu an ga tamkar su ƙasashen da aka raba gari da su yanzu sun karkata hankalinsu wajen amfani da kafofi na watsa labarai. Kenan ana ita yaƙi da kafofi, amma yaƙi ya kuma na kafofin watsa labarai, domin da an samu wata matsala na hari Niger ko Mali ko kuma Burkina Faso, abu na farko shine kafofinsu na watsa labarai za su ɗauki abin su ta yayatawa. Kuma abin da za su sa gaba shine cewa Bayan ƙasar ta raba gari da sojawan ƙasar Faransa ko Amerika da sauran abu, harin sai karuwa yake yi.
Da
Ya ke ganin mu ma waɗannan ƙasashe kamata a ce su ma su hankali wajen abin da shahi harkar communication ɗin?
To, Abu na farko, kaga kwanaki da aka yi zaman taro a can Mali, AES ta ce za ta buɗe tasha na sadarwa na bisa yanan gizo, wato web TV kenan, wadda ita ma za ta zo ta tantance labaran gaskiya da na ƙarya. Kenan sanadiyar wannan yanzu ita ƙasashe uku nan su ma sun ɗauki matakai na tantance gaskiya da ƙarya.
Labaran gaskiya da
Labaran gaskiya da ƙarya, domin tarwatsar da wa'ancan kafofin watsa labarai na shaidanci waɗanda su ƙarya ce suke ƙirƙirowa domin su tarwatsa mu. Me kan ma in shiga cikin wannan maganan da kai, ina so in ƙara abin da Habibu ya faɗi. Ya yi zancen fotuna da ake ɗauka na a sa 'yan siyasan mu su yi batsa, a ɗauke su fotuna a ajiye, ana musu barazana. Ana barazana. Ba ma daga nan take ba. Akwai ƙungiyoyi na shaidanci na dujal waɗanda a turanci ake ce ma franc-maçonnerie. Waɗannan ƙungiyoyin suna da 'yan gimshiki gimshikin su ƙanana ƙanana da ke canza huska. To su ne ke zuwa, sai ka ga in suka zo cikin yau yanzu misali nan kaga anda jagora ne ko yana haɗi ana shi ana bashi abun ga, sai a zo a ɗauke shi. Misali ne nake bada, kamin afuwa da ɗaukan wannan misali, ko ni ko kuma shi haka, sai a zo a ɗauke mu, a taimaka muna, a kai mu, a ba mu kuɗin jirgi mu tafi Turai.
Wata buƙata da
Duk wata buƙatar mu da muke so sai mu tahi. Yanzu cikin mu sai a diba a ga wane ne mai kwaɗayin iko, wane ne mai kwaɗayin kuɗi, wane ne mai kwaɗayin matsayi. Don in aka karantar da wannan aka gani, sai a yi muna buɗi. In wane kwaɗayin iko gare shi, sai a mishi buɗi. In wane kuɗi ne yake so, sai a mishi buɗi.
A nuna mishi hanyoyi.
A nuna mishi hanyoyi. In wane ɗan kasuwa ne, sai a mishi buɗi, a haɗa shi tare da waɗanda za su kama mishi. Ba a kwatanta mishi da wata manufa, sai a diba cikinmu wane ne imanin shi batta da ƙwari, yake da rauni, sai a zo sai a samu mu ringa aikin a sha.
Yake da rauni.
Yanzu aka yi haka nan, abun sai a maida shi ibada, sai a je a yi rantsuwa bisa wani littahi na shedan, wanda in aka yi rantsuwan nan sai a yi barazana, wanda duk ya tashi daga bisa rantsuwan nan za a mishi ɓanna. Kuma cikin wannan tahiyan wani lokaci alherin da aka ma mutumin da yawa, sai a taso a ce sai ka ba da sadaka na ɗanka ko ma'aihiyarka ko kuma mutum wanda yake tsada a gare ka. To a haka nan sai a ce maka in kai wannan, in mulki kake so za a baka, in kuɗi kake so za a baka, amma kai kuma a lokacin da muke buƙatar ka za ka muna. Bari ganin duk 'yan siyasa mafi yawa waɗanda da suka yi zaman sintiri zuwa Horanshi, ba wani abu bane, zuwa ne suke ibada a Loge de Paris.
An ta ɗauko alƙawari kenan.
An ta a yi ibada, an ta a rantse ko kuma a yi ibada ga gunki ko ga shaidan. To a haka nan ne waɗannan ƙananan ƙananan ƙungiyoyin nan zaka ga an ɗauki matashi an kai shi Amurka, an canza mai tunanin shi. Ba sai an ce mishi ya zama karen Amurka fa. Wanda aka ɗauka aka je aka bashi kuɗi, aka bashi horo, aka bashi, aka mishi buɗi, gobe in Elkabir ya tashi ya suka bisa wannan tahiyar siyasar Amurka, shi wannan matashin ba sai Amurka sun zo ba, sun yi sun zama karnan farautar Amurkawa. Su ne za su taru su yi gungu su ce ai Alkabir ƙarya kake, ai abin da aka yi mu ai can wurin an muna buɗi ne, abin da ƙasar mu bata muna ba. Kenan kaga daga nan son ƙasar su an fara kushe ta, an sa su son koyi da su Amurka ko da Horanshi ko da sauran ƙasashe. To irin waɗannan sai ka ji wai an ce wai horon da aka musu na su zama jagora, jagora na gari. Jagora na gari, ka zo tushe, ka zama gidanku an san ka, unguwarku an san ka, a gargajiyance ma an san ka, jagora na gari kenan. Amma ba ka je ba ka ɗauki al'adu ko tabi'u na Turawa ka zo nan wurin, magana guda ne za su ce maka a ai tunda suka shiga wannan tsarin ta wajen tattalin arziki kenan su manufarsu ba ma wani aljanna bane ko wani wane ne, a manufarsu kuɗi ne. Menene kuɗi? Daudar duniya, abinda zaka mutu ka bari. To wa'annan suna da yawa cikin masu ilimi, mafi yawa cikin masu ilimi ake ɗauka da makwaɗaita waɗanda ke neman suna, sai a zo a bunƙasar da su. Daɗa yanzu su sun zama karnan farauta. To wa'annan, ina zuwa, ire-irensu, saboda yaƙi ne ake cikin yaƙin kasan kala biyu ne addakwai. Akwai waɗanda ba su da ƙwararren ilimi, waɗanda talauci da yunwa ya sa sun ɗauki makamai neman su nemo arziki su kama iyayensu ko su yi arme ko su yi wane ne, sun ɗauki makamai sun yi wannan. Amma ta fannin masu ilimi kuma intellectual, Wa'annan kuma akwai wa'anda su ta ga su ake bi. Déjà tun a baya an ba su wannan horon, an kai su Horanshi, an kai su Amurka, sun yi ONG, an ba su financement iri-iri, ba a nuna musu manufa ba. Amma yanzu da lokaci tahiya ta yi, cikin su ma ana tantancewa. In aka ga cikin waɗanda aka ma akwai mai ɗan kishin ƙasa, sai a bar shi cikin kishin ƙasar shi ne, ana mishi hanya. Saboda ni? Saboda ran da dai magana ya tashi, duk waɗanda suka samu wannan horon baki guda suke yi. Amma wanda aka ga yahi zaƙewa wajen kwaɗayi, to shi wannan amfani za a yi da shi. To shi irin wannan zaka gani ya zama hanya na yin labarun ƙarya ta ga cikin kafofin sadarwa, ko kuma na yin manaƙisa iri-iri wanda za a yi a tarwatsa. Yana ma iya zuwa ya yi muku lissahi, tunani a ilmance na cewa ai ga abubuwan da ake na ƙarya. To wannan ya kamata a lura da su, saboda suna nan, suna nan wa, suna nan da yawa. Ya kamata gwamnatocinmu su lura da wannan daga yanzu, tunda yaƙin juyin juya hali muke kenan, canza aƙida. Yaushe za mu ce ku Amurka mun kori sojojinku, Faransawa mun kori sojojinku, kuma mu bar yaranmu su tafi can ku ba su aƙida na zama jagora na gari? Ai wannan ya kamata ɗan adam ya yi tunani, ya kamata ƙasashenmu a yi tunani. Wayannan program wayanda ake yi da yawa, kaga matasa makwaɗaita suna jami'a an ɗauke su an tahi da su. Gwamnati ta lura da wannan a soke su, saboda daga nan ake tahiya. A lokacin ne in aka ɗauke su aka tahi da su, a lokacin da suke can suna walawa, zancen Habibu ke zuwa. A cikin wannan walawan da ake, sai a nemi 'yan mata kyakkyawai waɗanda za a haɗa da su, a ba su giya su sha, su yi wasa, su yi shagali. Cikin wannan shagali ana ɗaukan fotonsu, sai a adana. Gobe da za a ce ku tashi ku yi ma ita Amurkan ko Horanshin ko kuma su wayannan Turawa rashin ku musu amfani, kuka ce ku kun kiya, sai a hudo muku ɗan guda ɗaya. In aka hudo guda ɗayan kenan, dole ka yi shuru kenan. Hattara wannan magana, wai ba ma gwamnati kaɗa ba, malamai ya zama wajibi a gare ku ku gaya musu, saboda wannan abun da na haɗi hanyar Dujal ce ita, franc-maçonnerie kenan, hanyar Dujal ce. Kuma duk masu aƙidan wannan 'yan bayan Dujal ne. Kuma addinai, wai ba musulunci kaɗai ba, a addinai duka waɗanda ke bin Allah guda ɗaya, an san da Dujal maƙiyinmu ne. Kenan hattara. Yanzu bisa harkar wannan ta'addancin da ake nan gayi, 'yan ƙasa da malamai, kamar yadda aka haɗi, kunutkin nan da ake yi bai kamata a daina ba, amma wajen gwamnati kuma ya kamata kuma a ƙara lura. Kuma akwai wani abu da da ake yi da ita wannan droit, shari'a, droit de l'homme ta zo ta lalata. Menene droit de l'homme ya lalata? Zaka ga mutum ya yi aiki a sha, a gargajiyance mutum ya yi aiki a sha, to na asiri ne ake mishi gaban kowa, yanda har jikokin shi sai sun ji labarin da babansu ya yi aikin asha. Shine kamar yadda Habibu ya faɗi, a ba gawa don mai rai ya ji tsoro ko. Amma yanzu wai droit de l'homme, sai ka ji wai haɓarawo wanda ya aikin asha, ɗan ta'adda, wai yana da wani inci na kariyar a kare haƙƙin shi. Wani haƙƙi ɗan ta'adda ke da? Ya kamata mu komo ga wannan na yanda mutum in yayi wannan aikin ashan, a hudo hoton shi gaban kowa, a zo a tozarta shi gaban kowa, dan wane jikan wane, dan gidan su wane, rana kaza yayi kaza. Kai
za mu dawo handa bisa kan abin da ya shafi magana ta sadarwa, wato communication, wanda an ga yanzu su waɗannan ƙasashen da aka raba gari da su, yanzu wannan ɓangaren suka karkata. Ya kake ganin su waɗannan ƙasashen na AES su ma ya kamata a ce sun bullo su ma nasu tsare-tsare aka abin da shafi harkar sadarwa?
To alhamdulillah, ai ka san magana ce da muke ko da yaushe, Malam Zakari. Mun ka ce dole dole sai ana yi ana batawa. Kaga in kai ba kai batu na gari ba na ƙwarai, sai wasu can bare su yi in wani dama su yi batu sabanin wanda kai irin abubuwan da
kai. Ga gaskiya abu, amma kuma sai a bar labari.
In ka lura, kai ɗan jarida ne, yau kowa sani da akwai radiyuka waɗanda ba su da wakilai cikin ƙasarmu, amma sai ka iske sun yi batu bisa Niger, sun ba labari wanda ba su da hujja.
Kana cikin ƙasa ka rasa ina
ka rasa ina sun ka ɗauko shi. Kaga duk abubuwa ne zuwa ga daga ɗauka wa'ancan mutane waɗanda ka ganin kawo su ganin su ba mu gyara musu ba, tunda mun ce su ba mu wuri su shaha mu a danin ƙasar mu lahiya. Mu zo muna son mu samu yancin kanmu, muna son talakan ƙasar mu da kai ta wahala, Allah ta'ala shi kawo mu shi wahala. Sun ga kenan su lehina mun kamar za su ɗauki matakin ne na ganin cewa sun tara tsamu. Shin mahwari kaga suna ɗaukar kuɗi suna basuwa domin a yi wata communication ta daban saɓanin irin aiki wanda muka yi. Wayan ga ƙasashe namu na AES, shine na ce aiki tukuru a ga AES, aiki ne wanda AES ba ta da zama, kuma 'yan ƙasar AES ba su da zama, tunda muddin kun ka ce Za ku yi, za ku ƙwato 'yanci, to wallahi akwai aiki gare ku. Surtout Turawa, kowa ya sani makirai na, makircinsu yawa gare su, amma Allah ya su. Abin da muke so ƙasashen AES su yi, su yi ƙoƙarin ganin cewar sun aza abubuwa da yawa, musamman na communication. Su yi ƙoƙarin ganin cewar duk irin abu wanda sun kai na ƙware na gari, wanda ka amfanin 'yan ƙasar nan, wanda ka amfanin ƙasar, ya zama to sun riga da gaugawa su da kansu sun haɗe shi kuma sun yaɗa shi. Shi na muka so 'yan wurin hula AES na ƙware na gari, waɗanda ka ganin cewa tahiya wagga ya cancanta a yi ta, ya kamata su ma su zame su kama ma mahukunta da yaɗa labaruka na ƙware waɗanda ake na ana yi. Kwanaki na faɗa maka na ce maka kaga mu na ƙasar mu mun samu abubuwa waɗanda vraiment suna da kyawun a faɗi su. Misali, inda an ka rage ma essence kuɗi. Misali, inda an ka ce za a shiga, an ka kawo sauƙi cikin harkar likita. Tunda abu ne wanda ka taɓa talaka. Yau ya kamata a ce abun nan mutane 'yan ƙasa sun yaɗa shi, sun waɗi unhwanin shi, kuma sun ƙara jinjina ma waɗanda sun kai wannan aiki, har su ƙara ce musu in ma akwai abun da ya kamata su yi wanda ya yi wannan su yi shi. Kenan ni abun da nake fata, nake fata ga yanzu, ya cancanta a ce gaba ɗayan mu da hukumomi namu na AES da 'yan ƙasar, kawai mu yi zama mu babban nazari ganin cewa tare wuri mu tare wage namu na communication na waɗin bare masu son ganin kumin mu. Kenan ya kamata mu ƙara ga haɗa kanmu, mu zauna mu gani wani irin salo ya kamata mu ba communication. Tunda lokaci ne wanda yanzu communication ta kaci. In baka yi ba sai a yi maka. Kenan da a yi muna ƙara mu makanin mu. Kenan abin da nake so kuma a gane, sai an ɗauki matakin ne. Hisibillahi, duk in an zamanto akwai rauni wurin buga doka, akwai matsala. Yau na baka misali, ban son in kawo suna, muna ji sai ka ji an ce nan Niger wai kaza, kafa kaza ta kaza ta radio ta yi magana bisa kan abu, an riƙe bata da wakili nan. Akwai matakin da ya kamata a ɗauka, tunda babban laihi na kai baka da wakili cikin ƙasa, kuma ka san ka yi magana bisa sunan Niger, saboda Allah da Nabi. Kuma in ka ɗauko muna ji ko ina, Malam Zakari, kai ɗan jarida na, sai ka iske ɗan jarida nan ya ɗauki telefon shi ya biɗi wani can wanda tserewa na yi daga nan Niger saboda wanga al'amari na 26 ya babban laihi na watan Juli. Ya zamanto ya kowa cikin yanar gizo gizo kullum aibanta manyan mutane na shi kai, aibanta wanga iko na shi kai, sai ka iske ɗan jarida kuma ya bashi magana, ya tambaye shi wani ya kamata a yi cikin ƙasa, shi ba da gudunmuwar shi. Wa ya kamata a ɗauki mataki? Ya kamata a ɗauki mataki. Ba ka ɗaukan mutum yau ga mutane cikin ƙasa, ka ɗauki talaho ka kere wani can wanda ka san ya nuna adawa shi ga tahiya, ya nuna adawa shi ga ƙasa, haka mai tambaya an rake ga mutane cikin ƙasa. Kenan ni abin da nake so, ya kamata mu yi makanin mu adalci. Ya kamata sandan da ya kamata a bige, a buga ta, a buga ta. Duk wannan sakaci shina sa sai ka iske abubuwa sun tafi na communication waɗanda saɓanin abin da aka yi an ji shi wani wuri. Kenan yi abin da nake so ƙasa AES, kamar da nace, muna da aiki tukuru, ya kamata mu yi zamne, mu kire taro na musamman, taro na musamman wanda za mu ganin wani irin gudunmuwa ne kowa zai basuwa bisa ganin cewar an yaɗa irin nagari waɗanda waɗannan hukumomi na AES ka yi domin ganin cewar ƙasashen sun zama misali. Muna so da tsakanin su da sozawa da 'yan ƙasa ya zamanto a yi kusa, a gamu, a zama a ma'aikata game wurin aiki. Ka a haɗa baki, ka a zama ana nesa da nesa, don bambancin soji da civil tushen wannan da ta yi. Kenan ni abin da muka fata ya zamanto duk a yi batu a gamu wuri guda, a yi kai guda, a zan batu na gari na kware. Duk abin da mun kai na gari bisa kan ƙasashen mu, mu za mu yada abin mu, kar mu sake mu yarda san shanun ware su zo su ɗauke shi.
Na gode.
Bisa ga haka, Malam Zakari, muna son a ce ɗan jarida ku kankanku ya cancanta ku yi ma ƙasashen ku adalci. Mini ka ni da haka nan, labarin da kun kasan labarin ƙamzon kurege ne kan ma ku ba sai ku bar shi. Wanda kun kasan shi ne annan shi addinin shi a gaske, ku yaɗa shi domin kowa shi.
Sako ya kai, suna ji kuma suna saurare. Abin bisa kan abin da shafi maganar communication tsakanin waɗannan ƙasashen, wanda kuma an ga wato su waɗannan ƙasashen da aka raba gari da su ta wannan ɓangaren suka koma ta wannan kuma ɓangaren ne suke son su yaƙi waɗannan ƙasashen.
Abun nake so ku gane, akwai yakin nan irin biyu ne. Akwai na sojawa, Akwai guerre informationnelle. Wannan na labari, na communication. Guerre communicationnelle, si on peut le dire. Ka gane? Wannan France Médias Monde na RFI, France 24 da TF1 da sauran, ba kalkashin abun ga na communication France yake ba, kalkashin Quai d'Orsay yake, kamar palais présidentiel, kalkashin palais ne yake.
Affaires étrangères.
Affaires étrangères, pardon, Quai d'Orsay, ga affaires étrangères, can ne yake. Kenan abun nan nasu, su abun da suka ni shine zai wasa wannan na abun ga bai ma sani ba. Kuma in ka tai, mun tai can mun gani, ba su ma saurari RFI. Ba su da shi.
Ta Faransa.
Ba su da RFI, ba su da France 24 irin namu nan. France 24 nasu na daban ne nasu. Da yana ba su umarnai, yana ba su abun nan bisa labari na gaskiya.
labari na
Amma namu da muna samu Afirka, ba shi suke kallo kyan ba. Mun sani, mun gani. Ka gane? Wannan kudi, akwai kudin da budget da ana zuba ma abun ga France Médias Monde. Wannan duka na a wasa mun labarai wanda ba su da ka'ida. Kun ba su da abun nan tare ta yanzu mutane su gane wani abu. Nasarun nan da muka koya wannan kudin da su sani, abun da muke yi sun sani. Kina kowa daidai suke biskan information. Shi ya kawo mun inkin da muna nema. Ka gane? Yanzu wurin su suna yi ta bakin kokarin su, banda shi. Akwai wasu mutane da aka yi recruter can Côte d'Ivoire. Akwai wasu mutane da aka yi recruter can Benin. Wuraren da ba mu jiya da su, wurin su ne aka yi recruter mutane da ana zuba musu kudade da dama don su kawo information biskan AES.
Wato mutanen mu na nan.
Mutane can wajen mu da namu da su aka yi recruter. In an yi recruter kinka, ai nasu ne, ba namu bane. Za a baka kudi, kai information da kaga dama bisa plateau, kamar yanzu bisa plateau akwai mutanen su, bisa kowane fanni akwai mutanen su. Amma yadda ba su gane ba, mu mun ce talakawa, mun ce sojawa sun yi bakin kokarin su, kuma suna ta yi. Mu a wurin bangaren talakawa, me za ku kawo gudunmuwa? Saboda wannan yaki na information namu ne talakawa. Ko ina kace namu ne, sai ka gani wani dan Niger ko dan Mali ko Burkina ya gani labarin RFI ya sa cikin group. Mu muke ba mu so labarin su. Ya gani labarin France 24 ya sa cikin group. Yanzu mutane sun san da labarin RFI da France 24 ba na gaskiya bane.
Ko ka gani ba ka
Ka gani, sai mutum ya sa cikin group. Yanzu mutane da mu yanzu muna so ka a doka labarin RFI, France 24 da sauran, ba mutanen mu bane. Suna yaken mu ne. Kenan labarin in ka kawo labari cikin group, kai ka kama musu. Ka sa mutanen group da dama su ma sun sa cikin wani group, kamar abun ya fito daga RFI, kamar Kurani ya yi magana. A'a, ba wurin da ya karya da RFI da France 24, babu shi. Kenan muna so talakawa su tabbatar da wani abu. Mu Allah ya ba mu sa'a, muna cikin lokacin réseaux sociaux. Akwai labarin dama, akwai panel. Ni na cikin wani panel da ake kima Union AES. In ka gani panel kin bisa harkan zancen AES kawai ake yi. Ka diba ka gani Union AES ko jusqu'à 1 heure, 3 heures du matin muna bisa panel. Shi bisa harkan AES kada ake yi. Akwai su da dama cikin AES wannan. Mu kadai ne Niger ba mu gani dan mene muna bari kanmu baya bisa kan wannan irin wannan panel. Ya kamata mu zama daidai da wannan Mali da Burkina, yadda suna bisa réseaux sociaux suna kama ma AES. Mu ma 'yan Niger ya kamata mu gwada kishi, mu gwada da mu ma ba baya muke ba. Mu duba kowane panel za mu bude namu na AES ko Niger, kowa ya kawo gudunmuwan shi, a yi magana, a yi a ziga wannan kasashen na uku nan, saboda wannan wurin ba su bari fa, ba za su bari mu. Sai da mu ta gudunmuwan za mu yi, sojawa suna bakin kokarin su, mu talakawa mene za mu kawo kamar gudunmuwa da duniya mu nuna ma talaka sojawa mu ma yakin nan namu na information ya kamata mu guduwa musu, mu ma mun kai gare su. Kenan kar kowa ya kwanta, kowane lokaci na akwai labarin da ya kamata a yi bisa AES a gaishe. Da farko ka gani an ce da aka yi kudeta wannan, an ce muna ko yunwa yana kashe mu. Labari guda ne na yi bisa kan motoci da suna zuwa, kowa ya ji shi, mutane sun samu, sun ji daɗi, kuma mutane suna kama. Irin wannan abubuwa ya kamata mu yi, abun da zai sa 'yan kasa su samu kwanciyar hankali, su yarda da 'yan kasan, su yarda da mu, mun tabbata da mu mun ke Allah zai kama muna. Kenan mu ne mu tsoro nasarar mi, mu muke Allah, muke mu muna bi Allah kowane lokaci, muna sallah, muna abun ga ibada ya kamata. Mene ne nasaru zai ban tsoro? Kuma an nuna mana da nasarun nan da Yahudawan nan ba mu masoyin mu bane, ba sai su mu ko karshen duniya ba su son mu. Kenan mu da muka doka Allah hannu Allah, muka je mu musulmai ne, mu yi dogara ga Allah. Labarin nan Kan mu doki labarun su nasu na nasaru, kan mu yi partager labarun su nasu na nasaru, saboda labarun nan nasu, ka diba shi maganar da ministan na Burkina ya yi magana, sojin nan. Wuri su ba ganin su ke télé kin su, ba su ganin shi. Wuri su réseaux su ba su partager kin shi, saboda sun san da in an faɗi wanda suna nan. Mun yi sa'a da Allah ba mu wani lokaci, wannan lokacin nan da muna da blogueur da dama da suna diaspora. Kowane lokaci in sun samu nouvelle namu wajen mu, sanarwa wurin mu ko na AES, sai su sa cikin réseau, kowa yana saurare su. In ka diba mil suna samu, kowa da yana so ya yi vue yanzu, in ba ya doki labarin AES ba ne, bai samu vue. Kenan wannan ma Allah ya sa mu albarka. Wannan albarka Allah ba banza bai sa musu. Mun yarda da shi ne. Duk wanda ya yarda da Allah bai yi kunya cikin duniyar nan. Mu abu da muke so 'yan kasa, kan mu tsaya baya, kamar yadda 'yan Mali da 'yan Burkina suna yi ki bisa réseaux sociaux, suna kama ma AES, mu ma mu nuna da muna yi kama ma AES, mu kai gare su.
Na gode, na gode Habibu. Na kai ɗan rubuce-rubuce, ban san ko akwai abin da kake son ka ɗan
Na so in ba da ƙarin bayani bisa magana da Habibu ya yi. A nan cikin gida akwai mutane waɗanda ke da kafofin sadarwa na bisa yanan gizo, kuma suna da group WhatsApp waɗanda 'yan ta'addan ƙasarmu waɗanda suka gudu bayan juyin mulki, waɗanda suka nemi a zo a yaƙe mu, suna cikin waɗannan. Kuma su waɗannan su ne kullum ke kawo wani mugun labari suna watsa. Ni akwai wani group wani kwanakin baya sai da na huta daga cikin group kin. Kenan irin waɗannan masu group kin nan, yau akwai doka, akwai abin da ake ce ma cybercriminalité. Magana ne muke ga su jami'an tsaro, polisai, notamment brigade na cybercriminalité, na su yi lura da irin wannan. In aka yi dénonciation, kwanaki abin da ya ƙara bani haushi, muka yi meeting nan Place de la Concertation. Meeting kinmu da muka yi, gouverneur da duk hukumomin CNSP suka zo, sai aka ɗauki wannan image kin na meeting kinmu, aka je aka yi montage.
Bisa kan wani?
Aka sa murya na lokacin tsohon shugaban ƙasa da ya amshi 'yan ta'adda a fadar shugaban ƙasa. Aka ce gashi nan shugaban ƙasa Tchiani ya karɓi 'yan ta'adda a fadar shugaban ƙasa. Tun da na saurari wannan, na ce wanga ƙarya ne, tun da ga mu nan, ga mu ciki. Kenan daga nan mu ma da kanmu muna iya kai ƙaran su wannan. Kuma cikin wannan kafofin sadarwa aka sa shi, kuma waɗanda sun ka sa su mutane ne sanannu waɗanda an san su, sun tsere sun tafi ƙetare, suna nan sai lalata da suke tarwatsa. To masu waɗannan group kin su ma 'yan ta'adda ne. Wannan dokar da aka sa ya kamata buge, saboda ba wai akan ba sani ba ne fa, da gangan ne. Ka san dan me yasa na ce ma da gangan ne? Akwai mutane waɗanda tsammani suke da kullum ya kamata a ce kana adawa da gwamnati shine zai sa a yarda da kai. Ka fahimta? Kamar in kai ba kullum kana adawa da gwamnati ba ne, gani ne ake a'a ba a yarda da kai, gani ne ake kamar kai ɗan shan miya ne. To akwai mutane waɗanda su wannan aƙidunsu ne, waɗanda su a kullum shi kuma a rayuwa so ake lokacin da aka yi abun asha ka haɗu da an yi aikin asha, lokacin abun da aka yi na ƙwarai kuma ka yarda. In ka ɗauki gwamnatoci na da waɗanda suka wuce, ayyukan asha in suka yi, haɗi muke mu ce sun yi ayyukan asha. Akwai ayyuka na saboda a gyara. Rashin gyaran shine yake sa ai kullum mu ta hushi. Yanzu su ma ai akwai aikin ƙwarai wanda ana iya cewa sun yi. Ka gani ko? Kenan adalci shine mutum in ya abun ƙwarai, ko shedan ne, ka mishi adalci. A musulunci haka aka ce. Yau musulmi da wanda ba musulmi ba, in aka zo shari'a wurin musulmi, wanda ba musulmi ba, musulmi ya tozartar da shi, kai musulmi ya kamata ka yanke hukunci, ka bar dan uwan daidai, ka saka ma wancan da alherin shi. To yanzu gwamnatin wagga wadda ta zo, ko makaho ko kurma ko bebe ya san da tsakani da Allah kokuwar da ake dinga yi ba ma dan mu ba ne, saboda ɗiyanmu da jikokinmu ne, kuma saboda ƙasa ne. Kenan wanda duk zai keɓe ya ce yau shi zai nemi wani wuri da zai suka bisa gwamnati, ba bisa gaskiya ba, bisa ƙarya, dole ne a ɗauke shi kamar ɗan ta'adda. Yau gwamnati, ni ina cikin masu goyon baya 100% na CNSP. Amma kwanakin ba goyon bayan da nake, ni sana'ata nake, kowa ya sani, halal kita nake nema, ba meƙa hannu nake ba, ba bara ba nake ba, ta cikin aƙidunmu na zuwa mu meƙa hannu. Inda muna meƙa hannu, wa'ancan wa'anda suka wuce sun yi kuɗi, babu abin da ba su nuna muna ba, muka yi banza da shi. Ka gani ko? To a yanzu mu da muke yi ba don mu nemi wani kamishi ko wani matsayi ba, don ƙasar mu ta huta, saboda yau sana'ar da muke, in ba mu da ƙasa mai kwanciyar hankali, ba za mu iya sana'ar mu ba. Ka gani ko? Amma kwanaki da aka naɗa mutane a bisa waɗansu postoci, ni akwai wanda na yi suka. Ka gani, ina goyon bayan CNSP, Amma akwai aikin da suka yi waɗansu mutane waɗanda mutanen nan da aka yi juyin mulki, mutanen nan sun nemi a zo a yaƙi ƙasarmu, kuma waɗannan aka ba su matsayi. Mun yi suka, kuma da muka yi suka, gwamnati ta hoto ta soke wannan matsayin da aka musu, saboda baiwa mutum wanda ya ce a yaƙi ƙasa kuma gobe a zo a ɗauki nauyi na aikin ƙasa a bashi, wannan baiwa ɗan ƙasa bai yarda da wannan, komin ƙwarewar shi, komin ƙwarewar shi. Saboda ne ai bancin ƙwarewa ana son yarda. Yau kana da ilimin ka na ɗan jarida ko wannan ka ƙware kenan, amma kuma in kai mutum ne wanda ba a yarda da kai ba, babu amana, ba a iya yarda da kai. Saboda ni saboda gobe za ka yi cuta. Wanda ya ce yau saboda ya rasa wani kamishu ya ce a zo a yaƙi ƙasa, a kashe ka, a kashe ni, a kashe shi, a kashe shi, a kashe mu gaba ɗaya, bai yi tunanin da yana da ɗiya, yana da dangi ba, kuma wannan za a ɗauki matsayi nauyi na aikin ƙasa a bashi, bai cancanta ba. Ka gani ko? Na yi suka da nan suka kuma waɗansu za su yi mamaki su ce yaya ne yau ai goyon bayan da muke ma CNSP ke ba bini zozai bai da muke nan gai. Dan in aka samu saɓani wani wuri, mu haɗi musu gaskiya. Akwai wani saɓanin da dole ne mun shiru, saboda haɗin wannan saɓanin taimaka ma makiyi ne, saboda yaƙi muke. A cikin yaƙi akwai wani kunyan da rihe shi ake, saboda ƙarfin shi bai da ƙarfi haka na mai. Akwai saɓanin wanda dole ne a huto ƙiri-ƙiri a ce a wanga ya kamata a daina. Ka gani ko? To wannan shi ne ya kamata. Kuma kullum ina haɗi, 'yan ƙasa, wallahi summa tallahi, duk ƙasashen da suka ci gaba sai da suka bi ta ganan ƙasashen mu ukun ga AES suna nan suna haskaka Afirka gaba ɗaya. Ba ka iya sanin aikin da muke nan gayi sai ka yi bulaguro, ka je ƙasashe waɗanda ba na AES ba, na Afirka, za ka ji an ce muku 'yan ƙasan su ne ke alfahari da hukumominmu. Nan 'yan tsirarun da ake samu suna sukan hukumominmu ko gwamnatinmu, su can 'yan ƙasan can suna alfahari, suna kwaɗayin inda ma a ce a ɗauki gwamnatinmu a basu.
Shugabannin da ake a ce nasu ne.
shugabanninmu Da ma an ara musu ko da kwanaki. Ka gani ko? To kenan ya kamata mu mu kama wai koko ga da muke na kwato Afirka ne gaba ɗaya daga matsalolin da muka shiga. Akwai wani magana nan da tana baka tsokano, ban san ka tsokano ko baka tsokano ba, ina so in dan turo ka bisa wannan magana. Kamar yanzu in ka diba kwanakin baya a Majalisar Ɗinkin Duniya, an yi zancen wai Afirka ya kamata ana so ita ma a bata veto, kuma Amurka ta tado zancen.
Kujera biyu.
Kujera biyu ko, kuma Amurka ta tado zancen. Ni
wajen shekara sama da nawa ana neman.
Ban san in kana da niyyar mu taso mu ta to in ban kila bane, ya kamata a zo bisa zancen saboda a lokacin shi ne.
Kila mun zo Matsayin da Afirka ta fara samu a Majalisar Ɗinkin Duniya. Wanda bari mu dawo bisa kan ga duka alamun ƙasashen nan na AES sun buɗe kunne kuma sun buɗe idanu, suna bin sau da ƙafa dukkan wani motsi na wani wanda ke so ya kawo cikas a cikin wannan tafiyar, musamman idan aka yi la'akari da al'amarin da ya biyo na baya-bayan nan na Burkina Faso, inda suka bankaɗo wata kutungwila da aka so a yi wa gwamnatin ta ƙasar ta Burkina Faso. Sannan kuma an jero sunayen manya-manya, ciki ko har da tsohon shugaban ƙasar da aka hambarar a Burkina Faso da mukarrabansa da waɗansu da ke waɗansu ƙasashe makwabta, ciki har da nan Nijar akwai waɗanda abun ya shafa. Za a iya cewa lalle su waɗannan jagororin abun a yabawa salon mulkin su ne da kuma irin matakan da suke ɗauka da ganin ba a yi musu katsalanda ba akan abubuwan da suka sa a gaba.
To alhamdulillah, ka san kamar da na ce maka ne, insha Allah rabbi shugabannin ko in ce hukumomin wanga na AES su ci gaba da yin takatsantsan. Muna haɗi kuma ba za mu kashe ba, kuma mun yi imani da su kan kansu sun san da ya cancanta gare su ɗauki matakin da su takatsantsan. Yau wanga labari da ka ba su a kowa ya gani, mutane waɗanda ba a yi tsammani su shiga cikin makirci ba aka gani su. To duk wannan ƙasashen nan uku akwai su, akwai su nan wurin mu Nijar, akwai su can inda aka gano Mali, Burkina kuma da hawa Hamadi. Tunda ayan ka ɗauko kowanne hari da an ka so a kai Mali, ai kashi irin hannayen da a ciki. Yau sai in ce maka na farin malaman mu kasu yi kwana, su halka da kwana, su ƙara ci gaba. Addu'o'i suna tasiri, su ƙara ci gaba da yin addu'o'i domin ganin cewar duk wani makiri Allah ta'ala shi bayyana mana shi. Sannan muna son shugabannin namu su ma su ƙara halka da kwana, su ƙara ganin haɗa kansu ga ɗaukan matakin da nasiri.
Tunda ana baya gare mu, mun haɗi wayancan mutane Turawa, kowa sani baka iya musu haka kamar da mun kasan mu musu azamar lahiya, sai dai Allah ya su su ƙara ɗaukar matakin nan na ƙware na gari na ganin cewar da ciki da wushe duk inda enemy shiki, maki shiki, to a buga mai sanda. Tunda akwai na wushe, akwai na ciki. Yawanci kuma na cikin nasu sun kai ɓanna. Kaga in ka ɗauko wagga takarar an kai suwa Mali, Burkina, in ka karanta ta ma akwai kumiya, akwai tausayi. Yaushe aka cewa mutum kai da ƙasa ka ta baka matsayi, ka yi komi ciki, ta taimaka maka, yau ka koma kai na amma kai ka makirci, kai na ka ba da gudunmuwa ka domin ganin cewar ƙasar nan taka ta lalace, domin ganin cewar ƙasar ta gayyara. Ya cancanta ƙasashen gana mu uku, ni inga gani na, su buga dokoki guda. Wannan doka wadda aka so a yi nan Nijar ta ganin cewar wanda ka wani ganin cewar shi ɗan ƙasa na kuma shi na ƙasa makirci, a dakatar da nationality shi har ya kai inda za a amshi ta. Mu muna so a gaggauta buga doka don ganin cewar abubuwan nan sun rage. Tunda in ka ɗauko muddu ya zamanto akwai makirai cikin tahiya, sai ka iske kullum wasu na ka gina, wasu suna maisa ƙasa. Yau mu mun yi imani, muna son 'yan ƙasashen gana ya su kame, musamman 'yan ƙasar Nijar na ƙauye da na birni. Duk matakin ne wanda kaga hukumomin ganin suna ɗauka don su ganin don ƙasashen mu su ci gaba na, don ƙasashen mu zama misali na, don ƙasashen mu su holko daga cikin tahiya wadda ta da tana nuke. Ka lura nan da lokaci kaɗan martaba ƙasashen AES za ta ɗayan ƙasashen Afirka za ta dawo da sunan AES. Gashi mun fara gani irin abubuwan da AES ka yi, shina ba su mamaki, har suna ta ganin cewar yana an ka samu har an ka shekara guda yau irin wanga ci gaba da an ka yi. To fatan da muka yi, wanda bai gane ba Allah ya sa shi gane.
Amin.
Sannan mu abun da muka so, dole sai an buga doka. In har ya zamanto ana sosa mutane, za a ishe ƙarya da yaudara da makirci ƙwarai. Duk inda kuma akwai makirci cikin tahiya, za ka iske wasu na aiki, wasu na ƙoƙarin ganin ɓata aikin nan. Bisa ga haka mu muna kira ga hukumomin AES d'abord su taka tsantsan. Duk wanda ya nuna shi maƙiyin mu na tun can da, to ka abu gai da a hankali, abu gai da kyau, mu mai sai maƙiyin mu. Mu watan Allah ta'ala shi haushe mu sama gari shi, ko ya zama ɗan ƙasa ko ya zama ɗan ƙasar shi. Yau muna son 'yan ƙasashen mu na AES su gane ba a taɓa mugun gida ba sai da ɗan gida. Duk wanda ɗan gida na an ka gano da hannun shi cikin tahiya, kamar wangan list da Burkina ta ɗauko, ya kamata a buga mai sanda wanda har ƙasan ƙasa ne hisan da ɗan uwa shi ya yi ma ƙasa makirci, kuma ga irin dokar da taka, kuma an buge shi da sanda saboda ya taka doka. Domin ganin cewar kamar da Habibu ya ce, a ba gawa kashi dan marahin tsoro. Muddin ya zamanto ana sosa mutane, zaka iske ɓanna ka yawa.
Kahin ankara abu ya lalace.
Abu ya lalace. Yau sai ka ɗauka ka diba ganin irin matakin da aka ɗauka, babu dare babu rana. Ana ganin cewar an hiddo ma'adinan ƙasa, ana ganin cewar ma'adinan ƙasar nan an ba su darajar su, ana ganin cewar da talakan ƙasa shi wadata, shi ci shi sha, sannan a yi mishi magani. Ka diba gani duk irin rashin tsaron da akwai bai hana a yi abubuwan da dace a yi ba, musamman biyan ma'aikata na ƙasar Nijar. Abu ne wanda ya kamata mu yi alfahari da shi, mu yi alfahari da shi, mu Allah ta'ala godiya, mu yi ma majalisar sojoji wa ga godiya. Mu fata Allah ta'ala shi ba jagoran ga namu lahiya, shi ba su ƙarfin gwiwa domin ganin cewar duk su ta alheri, duk niyyar da aka ta alheri ga ƙasashe, ga 'yan ƙasashen nan, Allah ta'ala shi kawo musu cika ta. Bisa ga haka muna kira gare su a ɗauki mataki. Duk wanda an kasan makiri ne, minahiki ne, da wanda gudu na yana gudun hijira, ana gama kai da shi don a ci mu ƙasar mutunci, a buga mai sanda yadda ya kamata.
Na gode, Habibu. Biskan al'amarin da ya wakana a ƙasar Burkina Faso a jiya, a sanarwar da hukumomin suka fitar na kutungwila da kuma kulle-kullen da aka haɗa baki da waɗansu 'yan ƙasar da ma waɗansu ƙasashe ake son a kifar da gwamnatin ta Burkina Faso.
Ba da Burkina ya fara ba. In kuna tune, Niger ne aka fara bayan da Mali. Kwanakin ba, shekaru baya, ba mun gani kayan aiki yaki can wurin wasu gidaje villa na bayan gari. Kuma Niger ne an so a fara. Kuma Allah ya sa, Allah ba mu sa bisa yan kuma ko yanzu bai kare ba, suna bayan mu nasarun nan. Abu guda nake kira ga sojojin mu na AES da Burkina da Mali da Niger, su kama juna, saboda kar su sa talakawa cikin kunya. Mu yarda da su. Kar su sa saboda kodai, saboda son duniya, duk sohi ne, ba wanda zai kai shekara 20 da rai. Kenan kar su sa duniya cikin zukatansu, su sa incin kasanmu da suka ta su tabbatar da shi cikin zukatansu. Mu cikin kera, kar su sa kodai ya sa a baka kuɗi ka zo ka shi dan wanka saboda nasaru suna so. Wannan mun sa a Niger sojawa sun tabbata, sun yarda, sun zama uwa guda uba guda. Allah ya sa albarka wannan. Ka gani Burkina wannan dama an ce in an kashe soji guda cikin ukun nan, AES kin zai wace. Kenan gudun cin abun da suke ni su kashe kin soja wannan uku guda, su a wurin su babu AES. Kenan mu ya tara mu talakawa, duk idan mu muka gani mutane haka, Duk wani motsi ne muka ba mu mere shi ba, mu ga hukumomi da dama wanda yana kusan mu.
duk wani motsi.
Kun sojawan mu na AES wanda suna iko, mu muna so mu ji sun mutu da mu ji kunyansu sun bar juna. In sun saki juna, wallahi ba mu ji ma talakawa adalci, saboda mu kullu mu kulkutan mu tare muka zamna kyan escadrille kusa ga bindigogi na nasaru, kusa ga jiragen na yaki na nasaru, suna fale suna cin abun nan. Mu ya kyan mu mun yarda a kashe mu da a taba su. Su yanzu ya zo gare su, ya zama stress, su zama guda. Kar su sa wani abu saboda kwadon duniya ko rayuwar wani abu su zo su ma kansu hasara, su ma talakawa hasara. Su kama juna ya suke da soji ne, gendarme ne, kowane ne, ya tabbata da kasan nan namu ne duka. Kenan in sun kama juna, ba abun da za a musu. In ba su kama juna ba, ko dai ya sa mutum ka bar dan uwan ka tai kas saboda nasaru ko wani mutum saboda son iko ko kodai, wallahi ka cuta ma 'yan kasa, kun ba za mu yaye maka ba. Mu abun da muke so, sojawan mu na Niger da muka san muna da bakin mu magana su, su kama juna yadda suka saba. Kan mu ji cikin saboda 'yan wasu 'yan siyasa na munafikai na siyasa, su bar juna, su saurare su tsakanin su. Wani ba zancen wani dan siyasa ya san ka da ne, a'a, da ne kowa akwai abun da ya sa kun san juna. Kuma yanzu saboda kasa kuke aiki, sanin kuma da ku yi da shi babu shi, ba sani ba sabo. An siyasa na da sun san ku, yanzu ba ku da su. Mu talaka ne ya kamata ku saurare mu. Kuma abun da Allah ya sa bisa nauyin da Allah ya sa bisa kanku, ku tabbata da gobe zai tambaye ku gaban kowa: mi kai ma an kasa ikon da na baka na kwana 2, mi kai ma an kasa? Su tabbatar da ana tambaye su kowane iko aka baka, kowane makamai aka baka, ba ma shugaban kasa ba. Ko mu ma ana tambaye mu, jagoran da Allah ya bin bisa sandikakin mu, yaya ne mu muka yi? Balle ku da kuna da suna da kasa duka. Kenan mu muke so sojawan mu na Niger da Burkina da Mali su kama juna, kar su sa munafikai su shiga tsakanin su, kar su sa sanin wani ya sa su yi zuciya tsakanin su. A'a, mu abu ne muke jira gare su, su kama juna, talakawa suna kama musu, kar su sa musu kunya, saboda mun guje muna so inki, amma in ba suna yin tayyan wannan inki tun yanzu su bari. Amma mu talakawa mun tabbata da wallahi wurin ba samu kunya, kun wurin mu ba samu rabin kanun ci tsakanin mu talakawa. Amma su sojawan mu su hattara kan wani ya sa wani ya yi abin na munafikanci na banza su mai da kasan baya. Yanzu kowa san da kasan gaba suke zuwa, kowa san da harkar zinariya mun kama shi, harkar man fetur namu ne, harkar nan na uranium namu ne. Kenan nasaru su yanzu gobe za su zo su tambayi visa, ba zan kin CEDEAO visa ne, su ne za su tambayi zuwa su zo Niger. Da in sun zo kamar dai mun gani annabi, yanzu su mun gani su shara muka gani sun san da shi. Kenan mun ya so magabatan mu su yi hattara kan wani sani na da ko wani nasaru saboda kodai a baka kuɗi ka zo ka ma dan uwanka soji wani mugun hali. Mu talakawa wallahi mun nuna musu babu kuma babu tsakanin mu wannan babu rabin kanu, sun san da shi. Saboda in ba haka nan ba da kaji mutane suna za juna. Amma mu muna so gare su su nuna mana da nasu yayi namu karhi, su zama uwa guda uba guda, su soja wannan, kar su sa wani mugu ya sa su cikin wani mugun hali tsakanin su. Wallahi wanda ya yi shi ya cuta 'yan kasa.
Na gode.
Na gode.
Bisa magana Habibu, ina so in ba da wani ɗan ƙarin bayani. Kaga ƙasashe ukun ga na AES da aka sa yanzu, shine ake cewa démarche exceptionnelle, cikin situation exceptionnelle muke kenan, cikin wata yanayi ne, cikin wani yanayi ne muke na daban. Ya kamata a yi ƙoƙari domin maganan da Habibu ya faɗi yanzu na 'yan ƙasa a ƙarfafa danƙon zumunta, ya kamata a sa majalisa na ƙasashe uku nan, sadir majalisa na AES, kamar yadda a ƙasashe da yawa in ka ɗauki a Turai, OTAN ko kuma Union European suna da majalisa. Ya kamata AES a yi ƙoƙari a sa majalisa wanda zai ba da wakilan Burkina, wakilan Niger da wakilan Mali, waɗanda za su yarjejeniya na kawo taimako tsakanin juna, yanda a cikin wagga tahiya wanda duk zai yarda ya taɓa ƙasa guda, saboda manufar wa'ancan a sare guda cikin uku domin bin su rumje. Kenan in aka sare guda, guda ya shaye, biyu za su yi saura. Biyun nan da wuya su samu wannan ƙarhin, kuma da wuya su samu wani na uku ko na huɗu ko na biyar da zai ƙara shiga. Kenan ukun ga so muke su ƙarfafa yanda tahiyar duk ya zama tunani guda muke. To shi kuma wannan majalisa in aka sa ga wakilan Burkina, ga wakilan Mali, ga wakilan Niger, kenan za a rubuta dokoki na taimakon juna, yadda koma sun nemi sun ɗan shiga kaɗan, majalisar nan ƙarhinta zai sa ya tarwatsa manaƙisar da suka tsaro da za su sa. Wannan shawara ce nake nan gaba ma kwamishina na kula da harkar AES wanda aka kafa a kowane ƙasa, na su yi ƙoƙari su rubuta wannan ƙudurin cikin tsarinsu, kuma wurin ɗaukan waɗanda za a sa a majalisar a yi hattara. Saboda menene matsalar a nan Nijar ma, majalisar da za a sa kaga ba zaɓe ba ne, sai a yi hattara, saboda mun ga irin shi a Burkina, waɗanda ke cikin majalisar da aka zo aka zamna na a ba ma shugaba Ibrahim Traore tazara da kuma da ƙarfin mulki, munahikai an so a yi amfani da su domin su huto da manufa na su Turawan da muka kora. Kenan a Nijar ya kamata a yi hattara. Akwai mutane waɗanda an aka binciki tarihinsu tun aihuwarsu har zuwa yau, an san su bisa ɗiyauci. Akwai mutane kuma waɗanda an san su da huska iri-iri. Akwai waɗanda makwaɗaita ne. Akwai waɗanda an san su da an yi amfani da su, Turawa sun sha amfani da su. Ya kamata akwai waɗanda al'umma da kansu, kamar yau ba wai sai ka abun gaba, akwai wanda al'umma suna son su, an sani. Kenan a lura da wannan, ka a yi son rai, ka a yi son rai na cewa a'a, yau mu ne ke da mulki, mu sojawa ne, wane dan uwanmu ne ko wane wane ne. A'a, a tsaya a yi aiki da wanda zai aiki tsakani da Allah da kishin ƙasa. Akwai masu kishin ƙasa, akwai wanda sun sai da ransu, an san su. Akwai kuma waɗanda sai da ransu nasu da suka yi saboda wata manufa ne, sun yi hasashen wani kwaɗayi, ba su samu ba, sun ture. Kenan kaga waɗannan abubuwa da yawa ne da ya kamata a yi nazari bisa wannan. Shawara ne muke ba da, ba na son rai ba, shawara ne na a yi ƙoƙari a gyara, saboda in aka kafa irin wannan majalisa mai ƙarfi, wayanda ma ke sukan mu na cewa mulkin soja ne, kafa wannan majalisa zai sa a ce yau gashi nan AES tana da majalisa, kenan 'yan ƙasa su ma suna da nasu tsokaci. Kuma aka kafa majalisa a lokacin wakilan nan dole, tun da tafiya ta canza. A da in ka ɗauki majalisa, dipitocin da gare mu, député ne wanda in aka naɗa shi akan 'yan ƙasa ma ake cewa wai sun zaɓe shi. In ya zo shi kan shi ya sani kullum zaɓen da yake na yaushe zai ƙara ma kan shi kuɗi, albashi da wani wane ne. Da ket ka ga wai shi député ya tai ƙauye ko ya tai fada su ko ya tai ina na ya je ya ga al'umma ya tambayi menene kukansu domin ya zo ya rubuta doka na a kawo. Kenan ya kamata a ce yau an ɗauki mutane na gari waɗanda za su yi wannan tunanin na tunanin wai ba wai kamishin da za su samu ba, tunani ne na nan zuwa shekara 50 ya za a yi AES ta zama ita ce babban gimshiki na duniya, wadda bisa tattalin arziki ita ce haske, bisa ƙarfin tuwo na yaƙi AES ya zama tana ƙera makamai nata na kanta, bisa harkar kuɗi, kuɗin AES ya zama tahi na kowa bunƙasa. Wannan su ne tushen.
Bari to mu kai tsaye bisa kan tasirin ita wannan ƙungiyar ta AES. Shin tasiri da kuma hange da manufofi na wannan ƙasashen uku na AES ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara tunanin cewa ta ba ƙasashen Afirka kujera biyu ta dindindin a zauren majalisar?
Gyara, ba Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta ce, shawara ne da Amurka ta ba da.
Amurka ta kai shawara?
Amurka ita ce porteuse du projet, ita ce ta kai wannan shawara. Saboda ne Yaudara ce ma. Yo, a ce wai an ba ku ku shiga cikin Conseil de sécurité, amma ba ku da abin da ake ce ma droit de veto, kenan dokan iya cewa naƙi. A duniya ƙasashe biyar ke da wannan droit de veto, Afirka ƙasashe 55. A ce wai an ba mu zama, kenan zaman shan shayi ne cikin wannan majalisa, amma ba mu da incin samun wannan veto. Daga nan ita Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ba ku da ƙuri'a ta mun yarda ko ba mu
Ba mu da ƙuri'a na mun yarda, kamar yanzu mu ko ba mu yarda ba. Yanzu misali, duk abin da za a tanada a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, in China ta ce ta ƙi, abin bai, ko da kowa ya amince ba zai yi ba. In Amurka ta ce ta ƙi, in Rasha ta ce, in Faransa da Ingila suka ci, cikin su ƙasashe biyar kin duk suna da wannan ƙarhin. Amma abin da nake so kuma a lura da shi, Ingila da Faransa a Turai suna da haɗin kan ƙasashen Turawa. Hal abada yau rikici ya tashi tsakanin Afirka da Turai, wata ƙasa ta Turai kamar Italiya haka da bata da wannan ƙarhin ko, hal abada Faransa ba za ta ba ma Afirka ba, ko kuma China ko kuma Amurka rinjaye bisa a tozarta ma Itali. Ko da Faransa da Itali ba su shiri, ba za su yi wannan ba. Amma mu a Afirka, ka diba wa lokacin da aka ce za a zo a kai yaƙi Niger, ai ƙasashen Afirka aka ce a yi amfani da su. Yau in aka ba Afirka ƙasashen na aka ba su wannan abun, ƙasashen Afirka za su ɗauki droit de veto su buga su ce ya kamata ma a zo a yaƙi ƙasar da ba ta amfani. Kenan mu Afirka, tahiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, ni kullum ina haɗi, Majalisar Ɗinkin Duniya ba Majalisar Ɗinkin Duniya ba ne, Majalisar Ɗinkin Turai ne. Saboda lokacin da aka hau Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasashe 55 na Afirka duka ba su da incin kansu, kuma ba su ba da aminci ba bisa wannan. Sai daga baya ne da suka samu incin kansu guda guda suke shiga. Akan a lokacin ko akwai dokoki da yawa na ita wannan majalisa, an tsara su ba tare da shawara Afirka ba, dole Afirka ita dai ta shiga. In ana so duniya ta je daidai, ya kamata yau a zo a zamna Majalisar Ɗinkin Duniya na a tankaɗe a sake ta, ba wai a rushe ta ba, a sake ta, saboda abin da ake a duniya babu gaskiya. Kadiba Isra'ila da Falasɗin, kowa ya san a shekara 1947 kafa ƙasar Falasɗin zalunci ne. Ƙasashen Afirka duk lokacin ba su cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, balle su ce ba su yarda ba. A bisa zalunci ne aka zo aka yi ma Falasɗina ƙarfi da yaji, aka kafa Isra'ila, aka ba ta ƙarfin yaƙi, kuma ana na ana tozarta mata, an ƙi ba ma Falasɗinawa incin su. Daga nan wane ne wannan? Majalisar Ɗinkin Duniya ne, saboda a lokacin Majalisar Ɗinkin Turai ne, saboda mafi yawan ƙasashe masu yi aji wannan ƙasashen Turawa ne. To mun ga kwanaki Ukraine, kowa ya ga yadda ake. A Iraki, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da amincewa a je a yaƙi Iraki na lokacin Saddam Hussein Act. A Libya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da amincin ta aje, kowa ya ga da in bisa marasa ƙarfi ne Majalisar Ɗinkin Duniya tana kamawa a murƙushe su, amma in bisa ƙasashe masu ƙarfi ne Majalisar Ɗinkin Duniya sai ta kauce kanta. Kenan mu abin da muke so, yau akwai ƙasashe kamar BRICS, wanda ake ce ma BRICS. Duniya a da ɓangare guda ne, saboda a da ɓangaren waɗannan Yahudawa, Amurka su ne ke da rinjaye. Yanzu duniya kana da manyan ƙasashe kamar su Rasha, kamar su China, da su ma sun yi ƙarfi. In aka ce eh, suna iya cewa a'a nan. Kenan ya kamata mu ƙasashenmu da muke da hulɗa mai kyau da su wa'yan ƙasashen da ba su muna mulkin mallaka ba, da ba su zaluncin mu kamar yadda su wa'yancan Turawan suka zalunce mu, mu zo mu ma mu keɓe mu huda tsari namu. In wayancan sun yarda, a zo a yi Majalisar Ɗinkin Duniya na gari, a zo a tankaɗe a ce to kai bai da ma ma'ana ne a ce yau a duniya ƙasashe biyar su ne ke iya hana abu a yi a duniya ko su ke. In gaskiya ake bi, duk ƙasashe a ba su droit de veto. Daɗa in ya zamanto za a ɗauki wani mataki, a yi zaɓe, waɗanda suka samu rinjaye a bi rinjaye, amma bai yiwuwa a ce ƙasashe kalilan guda biyar kaɗai su ne ke mallakar duniya.
Na gode. Anda bisa kan matsayin da waɗannan ƙasashen na AES suka fara samu a idon sauran ƙasashe na duniya, ya sa kila an fara samu waɗansu sauye-sauye a cikin waɗansu ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa, musamman dai a Majalisar ta Ɗinkin Duniya, musamman a taron da take a yanzu ana taɓo matsaloli da suka shafi tafiyar duniya da kuma waton jinjinawa su waɗannan ƙasashen na AES. Ya ke ganin shin jajircewar shugabannin waɗannan ƙasashen ne sa ƙasar ta Afirka martabarta ya fara dawa idon ƙasashen duniya, ba wai ma waɗanda ƙasashen uku kaɗai ba?
To alhamdulillah, ka san kowane lokaci in har zamanto ana nazari, ana cinka, ana haɗa kanu, kullum sai an samu ci gaba. Tunda sai in ce maka yau misali ne Ƙasashen AES ka son su basuwa, sun fara ba da shi kuma a gaggauce kuma da ƙarfin Allah. Kaga saboda ƙasashen AES, Afirka gaba ɗaya, sai in ce maka duk taro in an ka tahi sai ka iske wata martaba ta ƙaru ta Afirka. Kima ce gaba ɗaya wannan haɗin kai, wanga yunƙuri da wanga shugabanni uku ko ƙasashen ga uku sun kai, Mali da Niger da Burkina Faso, ta hito ma Afirka. Shi yasa ai kaji ni ce maka na shi daɗi da cikin magana wadda Colonel Gota yi da an kai wannan ciko shekara guda, wanda ya ce ƙofar su buɗe take ga duk ƙasar da ka ganin cewar ta iya shigowa cikin AES. Kaga mu mun yi na'am ko muna goyon baya ko mun yi imani da insha Allah rabbi nan da lokaci kaɗan za ka iske walƙiya tana tahowa, tana karkatowa, tana yunƙurowa don ganin cewar an samu shiga AES. In ka lura, ka diba ka gani ko irin taruka wanda AES ka yi, za ka iske wakilin wata ƙasa wanda ba na AES ba sun zaka. Ka dibi taro wanda an kai na AES na matasa, ka dibi wakilan ƙasashe waɗanda ba na AES sun ka taho. Kenan abu ne wanda ka ba sa shawa, akwai shawa, suna jin shawar wannan abu. Amma su yawancin ƙasashen har ma an sai da yawo suna ganin har suna cikin wata ƙungiya wadda ba su damar su to su ba ko kuma har yanzu su abin ga. Amma insha Allah rabbi canza. Shi yasa abin da muke so ga shugabannin ga na AES, su ƙara jirmewa, su ƙara haɗa kanunsu, su ƙara hiddo martabobi iri-iri na ganin cewar wagga AES da suka son su kawa, ƙasashe ne ake son a hiddo ma 'yancinsu na gaske don a ba mara kumiya, saboda an jima ana ruwa, an jima ana abubuwa da yawa waɗanda mutane ba su ganin ta a ƙasa. Talakawan ƙasashe sun jima suna ganin wahala, suna ganin bani. Amma muna kyautata zaton wanga haɗin gwiwa na AES ya fara sa mutane suna jin daɗi, suna murna, har ƙasaisayi suna zawarcin AES, har suna shawar ƙasashen AES, musamman ƙasashen Afirka. Kenan in ka ɗauko abu na wanda sai ce maka Allah na ka lokaci yanzu ma an jima da ya kamata a yi shi. Ya cancanta a ce ba yau bana ma ƙasashen ganin Nijar da Mali da sauran sun ka haɗa kai har sun kai ƙungiya guda. To amma da ke shi komai in lokacin shi bai yi ba, sai in lokacin abu yana a kan shi. Bisa ga haka muna son AES ta gane ko ƙasashen AES su gane da kwamba ko yaƙi wanda suka yi ba na AES ba na kawai. Yaƙi ne aka yi na biɗan ma Afirka gaba ɗaya 'yancinta. Yaƙi ne na son gwada ma duniya kan mage ya waye da ƙasaisayi na iya haɗa kanunsu domin ganin cewar sun biɗo mu ƙasaisayi inci cikin wani tana ake. Shi yasa ni ce maka martaba AES za ta ci gaba da hitowa, za ta ci gaba da tsawon dara ko'ina. Bisa ga haka abin da muke so mu ga shugabannin AES ya zama to kowane lokaci a zan zama da masu ilimi mai zurfi, tunda mun gani an aza kwamiti, kwamiti, kwamiti na nazari, ya zamanto babu zama gare su kowane lokaci a yi nazarin ganin cewar ga irin abubuwa wanda za a hiddowa waɗanda za su ƙara ba mutanen nan shawa don su samu, don mu samu ƙasashen ga uku su samu su zama misali cikin ƙasashen duniya. Bisa ga haka muna son a gane da wani abu ta yawa game da muke cikin ta, sai tutar rashin tsaro. Dole sai ya zamanto 'yan ƙasar nan, 'yan ƙasar sai gana su ba da kansu, su ba da kansu, su ba da haɗin kai. Su ya zamanto kowane lokaci in ya zamanto akwai abin da ya kamata a yi dénoncer, a yi dénoncer shi don a kama mu hukumomi mu samu irin niyya wadda an gare su, Allah ta'ala ya taimaka su cikata don ci gaban 'yan ƙasa da ci gaban talakan ƙasa.
Na gode. Habibu, bisa kan martaba da kuma karɓuwa da waɗannan ƙasashe na AES ke ci gaba da samu daga ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa, ya ban sani ba, ya kake abin ana iya jajircewa su waɗannan shugabanni ka yasa aka fara kai ga wannan matsayin?
Kasan gaskiya in ta tabbata ba wanda yana ɓoye ta. An ce hannu bai riƙe Rana. In ka diba ma a cikin histoire ma, abun da ya sa France sun samu droit de veto a sunan ƙasashen Afirka, saboda lokacin da aka yi wanda suka ci yaƙin nan na Deuxième Guerre mondiale, akwai États-Unis, Amerikawa, akwai URSS na Russie yanzu da su da Ukraine ne, da Chine, da wannan, comment on appelle, ƙasashen nan ne suka yi. Ka gane? Sai aka ce to wannan France, sai de Gaulle ya yi ta cikin OTAN, yake shi bai zuwa, yake shi ya kawo Afirka suka yi yaƙi suka ci. Aka ce to a ba Afirka droit de veto nata. France take a ita ne bata ba Afirka ba, Afirka ba samu inci ba, balle a ba su droit de veto. An ke France to kai a sunan Afirka ka doki droit de veto kinka.
Kenan na Afirka ne?
Na Afirka ne France ta doka, kowa ya sani, wanda sun sani sun san histoire sun sani. Aka ce to France kai baka ci yaƙin ba, saboda shi da Alman ya zo gidan shi yaki abun yaƙin na France. Wanda suka ci yaƙin nan na Deuxième Guerre mondiale su ne aka ba droit de veto. Ka gane? Sai ake France kai Alman ya zo wurin ka bai baka ci yaƙin nan sai da an kama maka. Kenan ba ka ta droit de veto. Da farko France ba ta da droit de veto. Sai aka ce to wanda suka ci yaƙin nan an tirailleurs africains ne da suka ci yaƙin nan, a ba su inki su za mu droit de veto. Sai France take a ita ne ta kawo Africain suka yi yaƙin nan a sunan abun ga Afirka, sunan Faransa. Kenan in yana ba Afirka sai a ba France. Shine aka ce to a gyara. Sai aka ce De Gaulle ya zo a gyara, a ba shi droit de veto nashi a sunan France, a sunan Afrikawa, ba na shi kanshi ba, saboda shi yaƙin nan an zo ma Paris, an doka Paris. An ce to a sunan France, kai da ka kawo su a sunan France za a baka droit de veto. Ga yadda France ta samu droit de veto kin ba ci yaki ko ina. Mu Afirka muka ci yaƙin nan Deuxième Guerre mondiale a sunan ɓangaren Kenan mu ƙarshe alaiwa kasa, kenan dole ne Allah ya tabbata gaskiya tabbata, ba wanda yana ɓoye ta.
Sunan France.
Kenan wannan adiba Union Européenne su kasa 27 ne, su droit de veto ƙasa biyu gare su suna droit de veto. Mu kasa 54 ba wanda yana droit de veto cikin mu. Cikin continent gani ba duka continent akwai guda, akwai représentant guda guda. Afrique bai da représentant ko guda mai droit de veto, kuma ake continent biyar a gare mu. Kenan mu ba a dokon ma mutane balle a ce muna cikin continent, continent kin ba ma continent ba.
Ne France ta amshi naku.
Ka gane? Dai shi ne muna so ku gane da harkan droit de veto wannan ba a so mu yi industrialisation kamar mu ma kan kayan yaƙi, saboda in mun yi kayan yaƙi ba za mu sayo wurin su ba, mu sai mu zo mu abun nan. Kenan ba riban su ba ne. In mun samu droit de veto sai an ba mu izini mun yi abun da ke ma arme nucléaire. Kenan ba za mu ba mu wannan iki wanda ya kamata da a ba shine Libye ake ya bari lokacin Kadafi aka ce ta bari, take ta bari, nasaru sun ke suna kama shi kuma sun suka musu yari. Amma muna so ku gane da wannan droit de veto na ONU ba shine fatan mu ba. Mu ba mu da zancen droit de veto nasu na kansu, ba ruwan mu da su. Abu ne muke so inkin kanmu muke na masu tukuna, saboda ƙasar Afirka ka a ba mu ka a mun wayo a ce ga abu za a muna abu ne muna bisa shi daban ne. Ba mu so harkan droit de veto, ba mu son su da droit de veto. Inki kan muke nema, arzikin mu ta zama namu, mu yi amfani da ita cikin ƙasar mu, kowa ya yi amfani da shi, ƙasar su bukasa shi ne muna nema. Ba zancen droit de veto ba ne. Mu ba mu kai can ba, ba mu so ma mu kai can. Mu abu ne muke nema su ne za su kawo mu droit de veto kansu in mun samu inkin kanmu. Kenan yanzu bisa kan inkin muke, ka a samu a yi mun yaudara, a yi mun wayo, a ce a ana so a ba ku bari abin da kuke yi, muna ba ku abun, ba mu so. Yanzu bisa kan inki muke nema, inkin nan kuma da son nasaru da ba son su ba sai mun same ta. Kuma cikin nemo inki dole ne akwai da abu sai an yi sacrifice. Kuma wannan mun yarda mu a kashe mu da bayan mu yaran suna zuwa su samu inki kansu, saboda nasarun ne suna yanzu ya wayan nan ba su suka yanki yankin mana, kakanni suka musu kokowa. To mene kunyan da mu muna samu da mu ma mu ma shi kai mu kokowa? Kenan kokowa da aka nan yanzu ba zancen droit de veto ba ne, kun ba aya sai kawo shi ba. A'a, wa suke so su muna mu ce mu bari abin da muke yi a ce an ba mu droit de veto, da mene za mu samu droit de veto? Est-ce que irin su kayan su ba mu droit de veto, su ba kore, su ba kore. Mu ba mu so droit de veto, mu yankin kanmu muke nema, ka abu yaudara.
Kan mutane su sakin kansu da harkar.
Na gode, Habibu.
Kore yana so yi dole mutu a bashi mana. Mu ba mu so, ba mu so in ke muna ne kuma da son da samu da ba son da samu, Allah ya sa muna samu in kanmu.
Allah ya tabbatar. Lokacin mu ya kare, malamai, nan zamu
Ina da wani ɗan sako guda, 30 seconds, sako guda. Sakon nan ina so kullum in maimaita shi, 'yan ƙasa na Nijar gaba ɗaya da na IOS ma masu jin Hausa. Yanda shugaban ƙasa ya haɗi da bakin shi, kullum zan maimaita shi. Shugaban ƙasa, Son Excellence Camarade Abdulrahman Tchiani, ya ce inda kun san cikin wani aiki suke, da ba za ku daina yi musu kunut ba, ba za ku daina roƙa musu ba. Kai da kake kallon mu, in ka tashi da daddare za ka yi kiyamun laili, da Allah ka sa su cikin addu'a. Kai da ke masallaci, ku malamai waɗanda ke masallatai kuna ba da sallah, dan Allah a hamsatu salawat kar ku mance ku sa ƙasa cikin addu'a, ku sa shugabannin ga namu, Allah ya kare su da na kusa da na nesa.
Masha Allah, sako ya kai. Masu kallon mu da sauraro, saboda kurewar lokaci nan za mu ja birki a cikin wannan shirin namu na muhawara na yammaci yau. Kuma kun shi bisa kan maudu'in da muka tattauna da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. Muna fatan dai abubuwa su daidaita. Duk malaman da muka tattauna da su a cikin wannan zauren.